السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya da jinjinawa su tabbata ga Allah ta'ala, mai kowa mai komai, da ya kawo mu wani rana mai albarka, ranar Laraba, 26 ga watan Ramadan, shekara 1443 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, daidai da 27 ga watan 4 April, miladiya kalandar Girigori, shekara 2022. Muna godiya ga Allah ta'ala. Allah ta'ala muke roƙo ya kawo mana aminci da zaman lafiya a arewacin Najeriya. Mu ‘yan uwa da aka yi kidnapping ɗinsu suke hannun kidnapper, Allah ta'ala ya ba su mafita. ‘Yan uwa, sai a yi ƙoƙari a dage. Daren da za mu shiga a yau, insha Allah ta'ala, shine daren 27. Don haka kowa sai ya wasa wuƙarsa, wuƙa ta yan wato ta ibada, a dage sosai, domin shine dare wanda hadithi ya zo game da cewa lallai sahabbai sun yi mafarki game da sun ga Lailatul Qadri a daren 27, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar cewa lallai na ga mafarkin ku ya zo kusan ɗaya. Don haka duk wanda zai nemi Lailatul Qadri ya neme ta a bakon ƙarshe, 27 kenan. Don haka shi yasa yawanci aka fi rinjayawa cewa 27 ne, amma duk da yake Allah ta'ala mai iko ne, yakan iya canza ta ta koma 21 ko da uku ko da biyar ko da tara. Don haka dai Allah ta'ala muke roƙo ya datar da mu, ya karɓi ibadunmu, kuma ya biya mana buƙatocin mu. Addu'o'i da muka yi, Allah ta'ala ya karɓa mana, ya biya mana buƙata. Idan ba manta ba, muna wannan sura mai albarka, Suratul Ma'ida. A jiya mun tsaya aya ta 6. Insha Allah ta'ala za mu tashi aya ta 7 a wannan sura, Suratul Ma'ida. Allah ta'ala yake cewa: wadhkur ni'matallahi alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور.
Ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Mu je gaba.
وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم.
Na'am. Walladhina kafaru.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Ya ayyu.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna da ni'imar Allah ta'ala da ya yi a kanku, wa mithaqahu allazi wathaqakum bih, da kuma alƙawalin shi da ya ɗaure ku da shi, id qultum sami'na wa atana, a lokacin da kuka ce mun ji sannan kuma mun yi da'a. Allah ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokinsa. Inna Allah alimun bi dhati sudur, haƙiƙa Allah ta'ala masani ne abin da ke cikin zukata, suke cikin kiraza. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda suka yi imani, kunu, ku kasance, qawwamina, masu yawan tsayuwa, lillahi shuhada bil qist, ku kasance masu yawan tsayuwa saboda Allah da ba da shaida ta adalci. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin, kada adawa waɗansu mutane ya ja ku, ya sanya ku ala Allah ta'dilu, akan kada ku yi adalci. Allah ya ce i'dilu, ku yi adalci, huwa aqrabu littaqwa, shine mafi kusanci zuwa ga taqwa. Wattaqullah, Allah ya ce ku kiyaye dokokinsa, ku ji tsoron Allah. Inna Allah khabirun bima ta'malun, Allah masani ne ga abin da kuke aikatawa. Wa'ada Allahu alladhina amanu, haƙiƙa Allah ta'ala, Allah ya yi alƙawali ga waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, kuma suka aikata ayyuka na ƙwarai, lahum maghfiratun, suna da gafara, wa ajrun azim, da kuma lada babba. Wallazina kafaru, waɗanda kuma suka kafirce wa Allah, suka kafirce ma ayoyin Allah da manzanninsa, Allah ya ce wa kazzabu bi ayatina, suka ƙaryata da ayoyinmu. Allah ya ce ula'ika ashabul jahim, waɗancan lalle su ne masu wanda ma'abota jahim, wanda jahim wuta ce daga cikin wuta ce, sunan wuta da muke da Allah ta'ala ya tanada ga kafirai. Allah ya tsare mu. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, suka ba da gaskiya ga Allah, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah da yayi akan ku, idh hamma qaumun, a lokacin da waɗansu mutane suka yi yunƙuri, an yabsutu ilaikum aydiyahum, su shimfiɗa hannayensu akan ku dan su kakkashe ku ko su cutar da ku. Fa kaffa aydiyahum ankum, sai Allah ta'ala ya kame hannayensu daga gare ku, Allah ya tsare ku daga kaidinsu da makircinsu. Allah ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokinsa. Wa alallahi falyatawakkal mu'minun, ga Allah ne kadai muminai yau waje ba su dogara. Al-isma'i al-imam Abul Fida Ismail ibn Kathir rahmatullah alai yake cewa yaqulu ta'ala, Allah ta'ala yana faɗa mudhakkiran ibadahul mu'minin, yana tunatar da bayansa muminai ni'matahu alaihim, ni'imar da Allah ta'ala yayi a kansu, fi shar'ihi lahum hadha ad-din azim, na shar'anta musu wannan addini mai girma, addinin musulunci. Allah ta'ala ni'ima ce yamma wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wa irsalihi ilaihim hadha rasul karim, da kuma aikowa da Allah ta'ala yayi na wannan manzo mai karimci, wannan manzo mai daraja, Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa ma akhadha alaihim min al-ahdi wal mithaq, da kuma abunda Allah ta'ala ya riƙa gare su na daga alƙawari da kuma ƙulla alƙawari, fi mubaya'atihi, a cikin mubaya'arsa, a wa munas wato su yi mubaya'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa mutaba'atihi, da kuma bin manzon Allah sama, wa munasaratihi, da taimakon manzon Allah sama, wa mu'azaratihi, da ƙarfafawa manzon Allah sama, wal qiyamu bidinihi, da kuma tsayuwa da addinin shi, wa iblaghi anhu, da kuma isar da saƙon manzon, wa qubulihi minhu, da kuma karɓar saƙon daga manzon. Faqala ta'ala, sai Allah ta ake cewa ku tuna, wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah akan ku da yayi, wa mithaqahu, da kuma alƙawalinsa, wa alladhi wathaqakum bihi, alƙawalin da ya ɗauka gare ku, ya ɗaure ku da shi, idh qultum, lokacin da kuka ce sami'na wa atana, mun ji mun yi da'a. Wa hadhihi hiya al-bai'a, wannan ita ce mubaya'a allati kanu yubayi'una Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda sahabbai suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alaiha akanta, inda islamihim, lokacin da suka musulunta. Kama kalu, kamar yadda sahabbai ya tabbata, sahabbai suka ce baya ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, mun yi mun baya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ala sam'i wa ta'a, akan za mu saurari manzon Allah sama duk abin da ya faɗa za mu saurara, Wa ta'a, kuma za mu yi da'a mu aikata abin da ya ce. Fi man shatina, a cikin nishaɗin mu, ko muna jin daɗi, muna cikin nishaɗi, wa makarihina, da kuma lokacin da muke kyamatar abin, ko mun so ko mun ƙi, za mu yi. Wa asaratin alaina, kai ko da an fi ƙarfin mu, an rinjaye mu, ko da an fifita a kanmu. Wato manzo sama ya tabbatar masahabai cewa su yi da'a ga shugabanni, ko da ko shugabannin sun fifita su a kansu, wato sun kwashe dukiyarsu, sun kamar dai da yake faruwa a Najeriya, kowa ya sani abubuwan da suke faruwa kenan. Duk wanda ya samu matsayi, barmakon ya kasance kamar yadda ake yi a da, mulkin da na musulunci na adalci, ba bambanci tsakanin shugaba da sauran talakawa. Bambanci shine wajen yin da'a da ba da umarni, amma wajen abin da ya shafi dukiya da abin da ya shafi abin nan, to ɗaya ake. Shi yasa manzo sake cewa za ku haɗu da athara, za ku haɗu da 'yan mulkin kama karya, in ji manzo Allah su sama. Ya ce da kuma al'amura da kuke kyamata, amma abin da ke umarninku shine fasbiru, ku ta haƙuri, ku ta haƙuri. Domin a zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu an yi wani gwamna wanda yaron gwamnan suka yi tsere da wani ɗan talaka, sai ɗan talaka ya tsere ma wannan ɗan masu kuɗi ɗin, ɗan gwamna ɗin. Sai ɗan gwamna ya ji zafi, yamma wancan ɗan talaka duka. Ɗan talakan ya zo ya kawo ƙara wajen Amirul Mu'minin sai da Umar radiyallahu anhu, ya ce ga abin da ya faru. Sai na Umar ya aika wasiƙa ga wannan gwamna cewa ya zo ya same shi, kuma ya zo tare da yaronsa. Bayan sun zo, sai na Umar ke cewa yanzu ku har kun kai ga matsayin da za ku mai da mutane bayi bayan uwayensu sun haife su ‘ya'ya? Yanzu ɗanka dan yana ɗan gwamno har yana da ikon da zai sa hannu ya doki ɗan talaka? Ya kira ɗan talaka ya bashi bulala, ya ce ka zabga mai ita, ka yi duk abin da za ka yi. Wannan zamanin sai na Umar aka yi wannan. Amma kun ga yanzu ba haka ba ne. Don haka su sabai sun yi manzo sama baya a kan wannan, cewa ko da shugabannin sun fifita kansu da 'ya'yansu akan wannan, akan dukiya ko akan wani matsayi, sun yi haƙuri akan haka. Don haka malam ya ce wa Allah nunazi al'amra ahlahu, kada kuma mu yi jayayya al'amari na shugabanci ga masu shi, mu bi masu kayansu, matsayinsu na shugabanni, kada mu yi jayayya akai. Sai Allah ta aiki cewa, kamar yadda Allah ta aiki cewa a cikin suratul Hadid aya ta 8, Allah ya ce wa malakum la tu'minu billahi, me yasa ne ba za ku yi imani da Allah ba? Me ya hana ku yi imani da Allah? War rasul yad'ukum, bayan manzo yana kiran ku, litu'minu bi rabbikum, domin ku yi imani da Ubangijinku, wa qad akhadha mithaqakum, bayan kuma Allah ta'ala ya riƙi alƙawali gare ku, in kuntum mu'mini, in kun kasance mu'mine. Wakila aka ce hadha tizkar lil yahud, wasu malamai suka ce wannan aya din an saukar ita ne ga Yahudawa, ana tunatar da su mimma akhadha alaihim, na abunda Allah ta'ala ya riƙa gare su, min al mithaq wal Uhud, na alƙawarra da Allah ta'ala ya riƙa gare su, fi mutaba'ati Muhammadin sallallahu alaihi, game da bin manzon Allah sallallahu alaihi, wal inqiyadu li shar'ihi, da kuma jawuwa ga shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi. Wakila wasu suka ce, kamar da ya zo daga Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu, cewa huwa tizkarun bima akhadha ta'ala min ahadi. A'a, wannan aya ta sauka ne dalilin tunatarwa ce ga alƙawalin da Allah ta'ala ya riƙa ala zurriyati Adam, akan zuriya 'yan Adam gaba ɗaya, hina istakhrajahum min sulbihi, lokacin da Allah ta'ala ya fito da mu daga bayan Annabi Adam alayhi salam, wa ashhadahum ala anfusihim, Allah ya shaida su akan kawunan su. Allah ya ce alastu bi rabbikum, a cikin suratul Araf, alastu bi rabbikum, ba ni ne Ubangijinku ba? Qalu bala shahidina, mu gaba ɗai ina nan, kina nan, kana nan, muka ce mun ji mun shaida. Allah ya ce a'a, an taqulu yawmal qiyama, kada kiyama ta zo ku ce inna kunna an hadha gafilin, cewa mun rabkana mun manta. Dan haka kar ku zo ku yi wannan. Dan haka wasu ka sai ce alƙawali ne na gaba ɗaya, cewa ga zuri'a Annabi Adam gaba ɗaya, kowa da kowa, musulmai da kafirai.
Sannan Allah ta'ala yake cewa a wala yajrimannakum shana'ana qaumin, kada wato adawa ta waɗansu mutane ya ja ku, ya sababan muku ala Allah ta'adilu, akan ba za ku yi adalci ba. Allah ya ce idilu huwa aqrabu littaqwa, ku yi adalci shine mafi kusanci ga taqwa. Duk duniya babu addini mai adalci irin addinin musulunci. Addinin musulunci ya ce ko da kana adawa da kafiri, kada ka mashi kage, kuma kada ka cuce shi, kuma ko da shi adda gaskiya, ka tsayu akan ba da gaskiya cewa kafiri ne adda gaskiya. Wannan musulunci kadai adda wannan, musulunci kadai adda wannan. Don haka Allah ta'ala ya sake kiran muminai, ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya kun suka imani, udkuru ni'matallahi alaikum. Kaga wancan gaba ɗaya ne aka kira, yanzu kuma sai aka kira muminai. Ku tuna ni'ima Allah akan ku a idh hamma qaumun ayabsutu ilaykum aydiyahum, lokacin da jama'a suka yi yunkuri da niyyar su shimfiɗa hannayensu akan ku, akan su kakkashe ku. Kamar yadda hadisi ya tabbata, a hadisi ya tabbata cewa a manzon Allah sama ya je yaƙi, sahabbai sun watse. Bayan sahabbai sun watse, sai aka samu wata bishiya mai inuwa, aka ce a ban manzon Allah sama wannan bishiya. Bayan sun watse, sai ga wani kafiri ya zo da takobinsa a zare, sai ya taɓa manzon Allah sama. Manzon Allah na bacci, sai kafiri yake cewa man yamna'uka minni, waye zai hana in kashe ka? Sai manzon Allah bai firgita ba, ya ce Allah, Allah zai hana kashe ni. Nan take kafirin sai ya ji tsoro, sai takobin ya faɗi, domin Allah ne ya kare manzo Allah. Dama Allah ya ce wallahu ya asmika minan nas. Sai manzo Allah ya ɗauki takobi ya ce kai kuma ha, man yamna uka minni, waye zai hana in kashe ka? Sai ya ce to ai kai kuma kun khaira akhidin, to ai kai ka kasance mafi alkhairin masu riko, kai haƙuri. Sai annabi ya ce to ka musulunta. Ya ce a'a, ba zan musulunta ba, sai dai zan maka alƙawali. To da haka wannan wasu sun ce daga cikin sababin nuzul na wannan aya, kafiri ya zo ya samu sa'a zai kashe manzo Allah sama, Allah ya kare shi. Sannan kuma wasu ka ce a'a, ta sauka ne game da wasu mutane, wa zalika anna qauma min yahud, wasu mutane ne na Yahudawa, sana'u li rasulillahi sallallahu wa li ashabihi ta'aman. Yahudawa suka dafa abinci, suka gayyaci manzo Allah sama da sahabbansa, li yaqtuluhum, domin su kashe su. Fa awha Allah ta'ala ilaihi bishanim, sai Allah ta'ala ya ma manzo Allah sama wahayi cewa ga abin da suke yi niyyar su manzo Allah sama. Falam yati ta'ama, sai manzo Allah sama bai zo gayyatan ba. Kamar yadda yake a cikin tarihin littafin tarihi Ar-Rahiq al-Maktum, littafin tarihi ne wanda ya kawo cewa Yahudawa sun gayyaci manzo Allah sama, sai suka samu wata katanga, suka ɗora ƙaton dutse wanda idan ya faɗo ma mutum to ko bai kashe shi ba yana da wahala ya tashi, zai raunata shi ne. Sai suka zo daidai katanga ɗin suka yi shimfiɗa, suka shimfiɗa manzo sama shimfiɗa daidai katangar, daidai inda dutse yake. A baya ɗin akwai wani mutum da ke baya wanda kawai in annabi sama ya zauna, yana zaunawa sai ya turo dutse sai ya gudu. Manzo sama har ya taso zai zo, sai Allah ta'ala ya aiko mala'ika Jibril cewa a sanar da shi ga abin da Yahudawa suka yi niyya ƙulla makirci domin su kashe manzo Allah sama. Da haka sai manzo Allah bai tafi ba. Da haka sai Allah ya ce ku tuna wannan ni'ima ce, Yahudawa sun ƙulla muku makirci domin su kashe ku, amma Allah ta'ala ya kare ku. Sai Allah ya ce wa taqullah, ku ji tsoron Allah, inna Allah khabir bima ta'malun, haƙiƙa Allah masani ne ga abin da kuke aikatawa. Sai Allah ta aikata wa laqad akhadha Allah mithaqa bani Isra'il.
ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا.
Na'am.
وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار. فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل.
فبما
فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين.
ومن الذين قالوا
ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وسوف ينبئهم الله
بما كانوا يصنعون. الله تبارك وتعالى yake cewa ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل. Hakika Allah ta'ala ya riƙe alƙawali daga banu Isra'il. Banu Isra'il su ne ‘ya'yan annabi Yaqub alaihi salatu wasalam. Wa ba'athna minhum 12 naqiban. Allah ta'ala ya tayar da, wato ya zaɓa, ya ayyana, wato 12 naqiban, wato wakilai, masana wakilai guda 12. Dama zuriya ta annabi Yaqub alaihi salam yana da 'ya'ya 12. To wannan zuriyan tashi sai kowane 'ya'yan shi, duk inda ka ji an ce banu Isra'il, to asali ne daga waɗannan ne, daga waɗannan 'ya'yan guda 12 ne. Dama bani ana ne 'ya'ya, Isra'il shine annabi Yaqub, Isra shine ma'anarsa da harshen Ibrananci, Isra min bawa, il Allah kenan 'ya'yan bawan Allah annabi Yaqub alayhi salam. Don haka saboda ƙabilancin su, ƙabilanci hatta Allah ta'ala ba mu labarin su a cikin suratul Baqara. To sai Allah ta'ala ya ba da umarni wa annabi Musa alayhi salam a zaɓi mutane 12, a zaɓi mutane 12 daga wannan ƙabilan, naƙiban matsayin wakilai, kowane mutum ɗaya ya wakilci ƙabilan shi, ya wakilci ɗan family ɗin. Allah ya ce wa ƙala Allah, Allah ya ce inni ma'akum, haƙiƙa ina tare da ku, la in aqamtumus salata, idan kun tsaye da sallah, wa ataytumuz zakata, kuma kuka ba da zakka, wa amantum bi rusuli, kuka yi imani da manzannina, wa azzartumuhum, kuka karfafe su, wa aqradtumullaha qardan hasanan, kuka bawa Allah rance rance kyakkyawa. Allah ce la ukaffiranna ankum sayyi'atikum, zan haƙiƙa wallahi zan kankare muku zunubanku, zan kankare muku munanan laifukanku, wala udkhilannakum jannatin, kuma wallahi zan shigar da ku aljanna tajri min tahtiha anhar, wanda ƙoramu suna gudana a ƙarƙashinta. Allah ce faman kafara ba'da zalika minkum, duk wanda ya kafirce bayan haka daga cikin ku, faqad dalla sawa'a sabil, haƙiƙa ya ɓata ɓata, wato ya ɓace daga hanya madaidaiciya, ya ɓace daga hanya madaidaiciya. Allah ce fabima naqadhihim mithaqahum, saboda warwarewa alƙawalinsu, wato saboda warwarewa da alƙawali da Yahudawa suke yi, Allah ya ce la'annahum, sai muka tsine musu, saboda Yahudawa suna warware alƙawalin da Allah ta'ala ya riƙa gare su. To dalilin wannan warware alƙawali, duk lokacin da annabi ya zo daga cikin annabawa sai su kashe shi. Dama haka Allah ta'ala ya siffata su a wurare dama, yace kullama ja'ahum rasulun bima la tahwa anfusuhum fariqan kadzabu wa fariqan yaqtulun. Duk lokacin da wani annabi ya zo, idan bai zo masu da abun da ya musu daɗi ba, sai wani ɓangare su ƙaryata su ce ƙarya ne, wasu kuma su kashe. To don haka wannan warware alƙawari da Yahudawa suke yi, Allah ce sai muka tsine musu. Sannan kuma waja'alna qulubahum qasiya, muka sanya zukatansu suka bushe, suka kekeshe, ba sa karɓar gaskiya. Allah ya ce yuharrifuna al-kalima amma mawadi'i, suna canza magana Allah daga wurin shi.
Allah ya ce kaza, sai su canza shi ya koma su ce a'a, ba haka yake nufi ba. Wa nasu hazzan mimma dhukiru bi, suka manta wani ɓangare na abin da aka tunatar da shi, aka tunatar da su da shi. Allah ya ce wala tazalu tattali ala kha'inati minhu, ba za ka gushe ba kana lalleƙawa, kana leƙawa akan yaudara daga cikinsu, illa qalilan minhum, sai dai kaɗan daga cikin Yahudawan. Allah ya ce fa'afu anhum, ka yafe masu, wasfah, ka kau da kai, inna Allah yuhibbul muslimin, hakika Allah ta'ala yana son masu kyautatawa. Allah ya ce wa minal ladina qalu, bayan Allah ya gama da Yahudawa sai ya zo kuma ga Kiristoci, Nasara. Allah ya ce wa minal ladina qalu inna nasara, sannan kuma daga waɗanda suka ce mu nasara ne, Allah ya ce su ma akhadna mithaqahum, su ma mun riƙe alƙawali gare su na cewa idan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo su bi shi. Amma fa nasu hazzan mimma zukiru bi, suka manta wani ɓangare na daga abunda aka tunatar da su da shi, kamar yadda ya tabbata Annabi Musa, Annabi Isa alaihi salam ya tunatar da su, ya ce annabi na zuwa, in ya zo su bi shi, amma suka ki. Allah ce fa aghraina bainahum al-adawata wal baghdha, sai muka jefa adawa da kiyayya tsakanin su ila yawmin qiyama, har zuwa tashin kiyama. Wa sawfa yunabbi'uhum Allah bima kanu yasna'un, da sannu Allah ta'ala zai ba su labari da abunda suka kasance suna aikatawa. Al-Imam Ibn Kathir yake cewa lamma amara Allah ta'ala ibadal mu'minin bil wafa'i bi ahdihi wa mithaqi, yayin da Allah ta'ala ya tunatar da muminai, bayinsa muminai, mu kenan musulmai, bayan Allah ya tunatar da mu game da cika alƙawali allazi akhadha alaihim ala lisani abdihi wa rasuli Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, akan abin da yake akan harshen bawansa kuma manzonsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa amarahum bil qiyam bil haqq wash shahadati bil adli, kuma Allah ta'ala ya umarce mu musulmai mu tsayu da ba da shaida akan gaskiya, da kuma wato tsayuwa akan gaskiya da kuma ba da shaida ta adalci, ko ga kafirai ne ko akan kafirai ne. Sannan wa zakarahum ni'amahu alaihim adh-dhahiratu wal batina, Allah ta'ala ya tunatar da mu ni'imominsa na bayyane da na ɓoye, domin ni'imomin Allah ba su kirguwa. Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha, inda za ku dinga ƙirga ni'imomin Allah ba su kirguwa. Allah ya ce kai wa ma wa atakum ma lam ma sa'altumu, kai Allah ya ba ku ma abin da ba ku roƙe shi ba. Allah ta'ala ni'imarsa ba ta kirguwa. Kana ta roƙo Allah, Allah ya baka kuɗi ko ya baka wani matsayi, bai baka ba, to Allah ya ce ya baka ma abin da baka roƙa ba. Baka roƙi Allah ya halicce ka ba, ya ga dama ya halicce ka. Baka roƙi Allah ya ka musulmi ba, ya yi ka musulmi. Baka roƙi Allah ya yi ka mawadaci ba, Allah ya yi ka. Baka roƙi Allah ya yi ka kaza ba, Allah ya yi ka. To duk wannan ni'imomin suna nan. Baka roƙi Allah ya baka lafiya ba, ga ka nan kullum sai ka ji ka lafiya garau, ko ba roƙo Allah kai ba, shi yake baka ita. Don haka Allah ya baku abin da ma baku roƙe shi ba. Don haka bayan Allah ya tunatar da mu'mine game da haka da ni'imominsa na bayyana da na ɓoye, fi ma hadamu min haqq wal huda, na abin da Allah ta'ala ya shiryar da su na gaskiya da shari'a. To shari'a yubayyinu, sai Allah ta'ala ya shiga yana bayani kaifa akhadha al-uhud wal mithaqa ala man kana qablahum min ahli kitabain. Sai Allah ta'ala ya shiga yana ba mu labari game da alƙawali da ya riƙa game da wato ma'abuta littafi guda biyu, Yahudawa da Nasara, al-Yahudu wa Nasara. Sannan kuma falamma naqadu uhudahu, yayin da suka warware alƙawalin Allah wa mawathiqihi, da kuma wato ƙulla alƙawari da Allah ya yi da su, a aqabahum zalika la'ana minhum alai, sai Allah ta'ala ya musu uquba ta la'ana, Allah ya tsine musu albarka. Wa qarada an babihi wa janabi, Allah ya jefar da su, ya kore su daga bakin ƙofa tai, ya kore su daga gefen shi, baya ma son ganin su. Dama abin da aka da tsinuwa shine nisanta daga rahama Allah. Allah ya kare mu. Da haka in ka ji an ce kaza Allah ya tsine mai kaza, wallahi mutum ya kiyaye kanshi. Kaga an ce la'ana rasulullah ko kuma la'ana Allahul wasilata wal mustawsila, Allah ya tsine ma mai attachment da wadda ta sa mata attachment, wallahi ki kiyaye kanki. Saboda me? Wallahi kaga abin da Allah ya tsine, abin da Allah ya mai Yahudawa, me yake ne da haka? Allah ya bayan ya tsine masu ya kore su daga ƙofa tai. Mana ƙofa Allah shine in ka roƙe shi ma ba zai ma saurare ka ba.
Ko ka nemi abu bai baka, sai dai abin da ya ga dama kawai. Don haka in baka yi hattara ba, duk abin da ka ji an ce aya Allah ya yi tsino a kansa, hadithi Allah ya yi tsino a kansa, wallahi ka cire takalminki a guje ki bar wajen. Idan ba haka ba, idan Allah ya tsine maki, to lalle lalle abin da ake nufi shine koranki daga fadan Allah. In ko Allah ya kore ka daga fadan shi, wallahi ka taɓe. Abin da Allah ya mai Yahudawa kenan. Allah ya kare mu. Don haka Allah ta'ala ya ce ya riƙe alƙawali ga Yahudawa, sai Allah ta'ala ya ayyana mutane 12, ya'ani urafa ala qaba'ilihim, masana. Aka zaɓi mutum 12 daga ƙabila 12, aka zaɓi mutum 12 masana, bil mubaya'ati wa sami wa ta'ati lillah, su yi mubaya'a ga Allah, su saurari maganarsa, su yi da'a ga Allah, wali rasulihi, da manzonsa, wali kitabi, da littafinsa. Wa qad zakara Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas ya ambata wa Muhammad ibn Ishaq wa ghairi wahidin anna hadha kana lamma tawajjaha Musa alayhi salam. Wannan ya faru ne lokacin da Annabi Musa alayhi salam ya fuskanci zai yaƙi likitalin jababira, zai yaƙi waɗannan mutanen kangararru, ƙattan mutanen nan. Wasu mutane ne ƙatta, ana ce musu Amalika, ƙattan mutane ne wanda tarihin zai zo nan gaba, labarin zai zo nan gaba. Wanda bayan ya aika mutanen, su waɗannan mutanen da aka aika, a hannu ya kwashe su. Shi ɗaya daga cikin mutanen ya zo gona tai, sai ya ga 'yan mutane kamar fari, kamar fari haka, ya dinga tsoka su, yana sawa ga hannu, yana sawa ga hannu, ya riƙe mutum 12 ɗin wanda Annabi Musa ya aika, a haka ya riƙe su ga hannu. To da haka waɗannan lokacin da Allah ya ce Annabi Musa, waɗancan mutane ka so ka je ka yaƙa, to ta haka fa amara bi an yuqimal nuqaba. Sai Annabi Musa ya ce, to kun gani, ku kabilun 12, kowa ya kawo mutum ɗaya, a yi selecting, kowa ya kawo wanda ya ga ya dace, za mu haɗa su mu aika su su je su leƙe muna, su yi muna leƙen asiri. Da haka min kulli sibɗin naqib, a samu wakili ɗaya daga kowane ƙabila. Qala Muhammad Ishaq fa kana min sibɗi Musa alayhi salam, min sibɗi Ruwaibil, daga cikin ƴaƴan Annabi Adam akwai wanda ake ce ma Ruwaibil, ila shine ake ce ma Rabil, shine Hausawa suke ce ma Rabil, Ruwaibil ɗan ɗaya daga cikin ƴaƴan Annabi Yaqub. To an samu daga cikin jikansa wanda ya wakilce ɗa ce mashi Shamun bin Zakur, shi aka zaɓa. Wa min sitti Shamun, akwai kuma Shamun, ɗaya daga cikin ƴaƴan Annabi shi Annabi Yaqub alayhi salam, aka sami ɗaya daga cikin wakili daga wannan kabila, ana ce mashi Shafatu bin Hura bin Hurri ko bin Hurra. Sannan wa min sitti Yahuda, akwai Yahuda, zaka ji daga cikin mutanenmu wannan samu ɗanɗanin suna Yahuda. To ɗaya daga cikin ƴaƴan Annabi Yaqub ne, ƴan uwa Annabi Yusuf. To akwai daga cikin kabilan an samu Kalib ibn Yufana. Wa min sitti Abin aka samu Faikhayil ibn Yusuf. Wa min sitti Yusuf alayhi salam, shi kuma Annabi Yusuf alayhi salam an samu Yusha bin Nun. Yusha bin shine zaka ji ana cewa Yusha'u. Yusha'u bin Nun shine Allah ta'ala ba mu labarin kissa Annabi Musa a cikin suratul Kahfi. Allah ce wa idh qala Musa li fatahu la abrahu hatta abluga majma' al-bahrain aw amdi hukuba. Wanda malaman tafsir suna cewa wannan fatahu ɗin yaron Annabi Musa shine Yusha bin Nun. To shi Yusha bin Nun ɗaya daga cikin zuri'a Annabi Yusuf alayhi salam ne. To haka dai lisso su har su 12. To su ne aka zaɓa matsayin wakilai su wakilci ‘yan wansu. To bayan wannan sai kuma Allah ta'ala ke cewa min ladina qalu inna nasara, daga cikin waɗanda kuma suka ce mu nasara ne, Allah ce akhadna mithaqahum, su ma mun riƙe alƙawalin su. Ai wa min alladhina idda'u li anfusihim, daga cikin waɗanda suka ikirari cewa ga kawunan su annahum nasara, cewa su nasara ne, yatabi'una al-masiha ibn Maryam alayhi salam, za su bi Annabi Musa alayhi salatu wassalam. Mala ya ce walai su kadhalik, kuma ba haka ba ne ikirari. Shi yasa mala ya ce idda'u. Yanzu waɗannan kiristocin Yanzu dan Allah ka kalli Kiristocin Najeriya, ka kalle su a ce maka mabiya annabin Allah ne, kai ka san wallahi ba ƙarya ce, wallahi ƙarya ce. Mace malam kai ka ce malam da ya baku labari, ga wata mata an nuna a coci, ciyoyinta a sake ma kusan tsirara take, wai ta zo a gaban Allah kina, a gaban Ubangiji, wai a ce maka mabiya ce, ita mabiya annabin Allah ce, kai ka san wannan an ci mutuncin wannan annabin. Shi yasa malam ce idda'u, ikirari ne suka yi, da da gaske ne da sun bi annabin, amma ba su bi ba. Da haka malam ce walai suka zalik, ba haka ba ne. Allah ya ce akhadna alaihimul uhud wal mithaq, su ma mun riƙe alƙawali gare su, mun riƙe alƙawali gare su. Da haka amma matsala shine da aka riƙe alamu tabi'atar rasul akan idan annabi ya zo su bi shi, wa munasarati idan manzo Allah ya zo su taimake shi, wa mu'azarati idan manzo Allah ya zo su ƙarfafa mashi, am waqtifa'a atharahu kuma su bi gurabun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wal iman bi kulli nabiyyin da kuma iman da kowane annabi, yursiluhu Allahu ila ahli ard, duk annabin da Allah ya aiko za su iman da shi. Ai Allah ya ce fa fa'alu kama fa'al yahud, su ma kiristoci sai suka aikata kamar yadda Yahuda suka yi. Ya Yahuda suka yi? Warware alƙawari suka yi, su ma sai suka bi su. Kaga su ma tsinanu ne, sai yasa kuka ganin su haka nan bisa haya tsinanu ne, kar ku yi mamaki, kar ku kai da kaga wata kai ka san ga FIFA ya ce tsinanniya ce, wallahi da kaga wata arniya kai ka san wannan tsinanniya ce, Allah ya yi mata albarka. Akwai dan uwa da muke da shi a kasuwa yana sai da kaya, yace ai mu muke mugun gani. Nace ban gane mugun gani ba. Yace to mu muna sai da kayan miya da kayan abubuwa, sai a kira ka a ce ka zo ka kawo kamiya, a buɗe ma but ka sa a ce ka zo ka karɓi kuɗi. Yace wallahi idan ka zo karɓa kuɗi yadda ka san mace tana tsirara, yace wallahi sai dai ka tsoro Allah ka kauda kai, kai haka, kai haka a ba kuɗi. Wallahi kusan tsirara suke a zaune a mota. Kuna ganin dama in suna tafiya bisa haya, idan aka zauna bisa kujera sai a ta kame kame, a ɗauki ƙafa a ɗora bisa wannan, ana ta matsa matsa a karkace gehe. Wai dole sai an yi iskanci saboda me? Kar ku yi mamaki, tsinannu albarka ne. Allah ya tsine masu albarka ne, tsinannu ne. Haka Allah ya faɗa. Allah ya ce la'annahum, mun tsine masu. Allah ya fushi da su, ya kore su daga fada shi. To ke musulma, don Allah in tambaye ki, me ya sha'awa na koyi da tsinanniya? Me ki gani ga jikin tsinanniya da zaki koyi? Me take da shi tsinanniya da Allah ya tsine mata albarka? Me kika gani a gare ta? Wayewa ce wannan abun take kike gani? Ba wayewa wace, tsinuwa Allah ce. Tsinuwa Allah ce da ya akan su. Allah ya kare mu da tsinuwa Allah. Wallahi mu kiyaye kanmu daga tsinuwa Allah. In Allah ya tsine maka ka shiga uku. Allah ya kare mu. Don haka su ma suka warware wannan alƙawali. Sai Allah ya ce fa alqaina bainahum adawatul baghdha ila yawm qiyama, sai muka jefa adawa da kiyayya tsakaninsu. Ai fa alqaina bainahum adawatul wat tabaghud, muka jefa kiyayya da adawa tsakaninsu li ba'dihim ba'dha, wala yazalu kadhalika ila qiyam sa'a, ba za su gushe ba akan haka har tashi kiyama. Abin da zai baka mamaki shine yanzu dai da kaga musulmai suna adawa da junansu, misali yan izala su soke yan ɗariƙa, yan ɗariƙa su soke yan izala, yan shi'a su soke yan izala, yan izala, yan shi'a, haka haka. Duk wannan abin da ka gani, wallahi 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 kaɗan ne, ɗaya ne cikin 100 na ƙiyayyar da ke tsakanin kiristoci. Su kiristoci ƙiyayyan ta kai baka isa ba. Yanzu ka ga misali, kana iya sallah matsayinka na izala ka je masallacin yan ɗariƙa ka yi sallah, kana iya zuwa masallacin yan shi'a ko baka bi sallah ba masallacin dai ka yi sallah, kana iya zuwa masallacin yan ina ka yi sallah, kuma Allah zai karɓi sallah, ba ruwan Allah da wannan shirmin nasu. To amma su a kiristanci baka isa ba, kana wannan kana ɗan living faith, ka je ka koma ka shiga wancan ka ce zai yau za ka yi service a wannan ƙungiya, baka isa ba, baka isa kana wannan cocin ba. Da haka idan mutum ya yi tafiya zuwa wani gari, ko da Lahadi ta kama shi zai yi service, idan babu sunan cocin shi a garin ba zai yi service ba a wannan satin, ta kuce mashi, ba zai yi ba, saboda adawan da Allah ya fushi da su ya jefa tsakaninsu. Kai aure ma ta kai, auratayya ta kai dan wannan Bai isa ya auri 'yar wannan ba. Ba ku da labarin wannan abu ne. Ga Allah yana ba mu sirrinsu, saboda adawa fushin da Allah ya da su, ya tsine musu, ya jewa adawa ta bala'i, ya jewa adawa ta bala'i. To dan wannan ɗan Living Faith ba zai auri ɗan Redeem ba. In namiji ɗan Redeem ba zai auri 'yar macen da ke Living Faith ba, ba za a yi ba. Dole sai ɗan Living Faith da ɗan Living Faith, haka ma ɗan Redeem ɗan Redeem, ɗan kaza ɗan kaza. Amma mu kaga aure mu ina mu ana yi, sai dai waɗanda suke ba su fahimci addinin ba. Wallahi ni ba ban ba ɗan Izala auren 'yata. Akwai wata 'yan mu lokacin bana mantawa, babanta ɗan ɗariƙa ne sosai, kuma har ana ce mai Zakiru. Mun san a ƙauyen aka ce Zakiru shine wanda a garin to shine overall fa. To yar tashi ana riƙonta a wani gari daban, sai ahalin suna ɗan Izala ya fito yana son ta. Soyayya ta yi nisa, in ba kai ba sai rijiya, marurin zuciyata, soyayya ta yi nisa. Da uban ya ji labari ya ce, "Ni Zakiru, ni Zakiru in aura ba ɗan Izala ‘yata?" Cap. Lokacin ana cikin duhu kai kenan. Haka yarinyar nan aka fasa auren nan, saboda ta ji zafin abin ma tabbar garin, ta yi tafiya mai nisa wadda sai da aka yi kusan sati ana neman ta. Da ƙyar aka gano ta a Sokoto, ta je wasu ƴan uwa dangi, ta gudu. A ƙarshe dai ba a bashi auren ba. Amma kaga shekarun a baya kenan. Amma yanzu ana yi, ana yi, suna lokacin jahilci ba a fahimci addini ba. Amma su Kiristocin har yanzu wannan adawa tana nan, tana nan har tashin kiyama. Baka isa ba kana wannan coci ka je wata coci ka yi sabi, baka isa ba. Aure baka isa ba. Kuma wani abu kusa wani abu, ko wace coci akwai wani belief da suke da shi, suna da wani belief daban. Don haka akwai wata tariya da wani abu ya faru a kasuwarmu, wani da take zargin wani musulmi ya ɗauka mata waya. Ta ce mashi zai rantse, in ya ɗauki Ƙur'ani ya rantse ta yadda. Aka kawo shi a masallaci. Ni ce, "To ke kuma za ki rantse da Bible?" Ta ce to ai sai na kawo mata wani Bible. Ta ce na wannan, ta diba haka, ta yi haka, "Wannan ba Bible in coci ɗin ba ne, ni ba zan ba." Ka kalifa ba za ta yi rantsuwa da Bible ɗin musamman da ba shi cocin suke amfani da shi ba. La ilaha illallah. To amma mu fa, kai ka sani da yau duk bala'in Shi'a da ya san dai Qur'ani ga yake amfani da shi, duk bala'in dan dariƙa ya san daidai Qur'ani duk ne, duk dai ne. To amma su saboda bala'in adawa da Allah ya jefa, saboda fushi da Yesu ya tsine musu, sai ya zama to adawan ta yawa. Allah ta'ala ya kare mu. Sai Allah ta'ala ke cewa arama, ya ahlal kitabi.
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير.
Na'am. Na'am.
قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم.
Allahu tabaraka wa ta'ala yake cewa ya ahlal kitabi. Duk da haka fa, duk da wancan alƙawarin da suka warware, amma Allah kuma yana kiransu har yanzu. Allahu akbar. Wato Allah ba irin ɗan adam ba ne. Ɗan adam za ga wani ɗan abun da bai ta karya karya ba, in yayi fushi da kai sai ka ji ni da wane ai sai tashin kiyama. To ku kalli duk yadda aka yi ɗin nan tsine musu da Allah yi, amma still Allah na rarrashin su ko da za su dawo. Allah ce ya ahlul kitab, ya kuma wuta littafi Yahudu wannan Nasara, qad ja'akum rasuluna, haƙiƙa manzonmu ya zo maku, manzonmu Rasulullahi Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya zo maku, ya zo maku, yubayyin lakum, yana bayyana maku, kathiran, da yawa, mimma kuntum tukhfuna min kitab, abubuwa da yawa da ku kasance kuna ɓoyewa na littafi, ya zo ne ya bayyana muku su. Kuma wa ya'fu an kathir, kuma yana yafewa da yawa daga yawa. Allah ya ce qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Allahu akbar. Haƙiƙa Haske ya zo maku daga Allah da kuma littahi mabayani. Wannan hasken shine Muhammadu Rasulullahi. Da haka manzo Allah sama sirajun munir ne, fitila ce mai haskakawa wadda take da torchlight mai batur 100, wadda in aka haska ta ko ina ne, duk duhu ko cikin ruwa ne zai ta haska. Wannan shine Muhammadu Rasulullahi. Don haka Allah ta'ala ya kira Annabi Muhammad sallallahu alaihi da cewa nurun ne. Annabi Muhammad haske ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya ce, Allah ya ce haƙiƙa haske ya zo muku, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa kitabun mubin, sannan kuma littahi mabayyani mai bayyanar da hujjoji, mai bayyanar da wato dokokin Allah ya zo muku. Allah ya ce yahdi bihi Allah, Allah yana shiryawa da shi alqur'anin ko da shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi manittaba ridwana, wanda ya biya da Allah, subul salam, yana shiryar da su zuwa ga hanyoyi na tsira. Wa yukhrijuhum, kuma yana fitar da su, yana fitar da su min zulumat, daga dufai, duhun jahilci, duhun kafirci. Yanzu me sa wannan fatarin? Yanzu akwai wata yarwa lokacin ta zo ta musulunta, ta zo ta musulunta, a lokacin ta zo da dama tana da jiki, ta zo da wani irin ɗamammen riga, ta zo da wani irin jeans, irin roba jeans nan ya ɗame, ya ɗame, ya ɗame, rigan ta ɗame. An zo musulunta za a yi. Bayan an karɓi kalmar shahada, sai aka zo aka ba ta hijabi. Ta ce, "No, no, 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 I don't like it, I don't know it, no, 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 no." Aka ce, ta ce ba ta so, zafi, zafi, no, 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 abin haka. Aka ce to ba da ma, ki tafi da shi, in za ki sallah sai ki sa. Ta ce, "Okay, no problem, there's no problem for that." Sai ta sa a cikin jaka. Wallahi ina rantse muku da Allah, wannan hijabin ba ai sati ba sai ga matan nan a cikin hijabi. A nesan ma ba mu gane ta ba, saboda da tana cikin duhu, yanzu ta ciko cikin haske. Nan take wallahi Allah ya canza. Sibgatallahi wa man ahsana min Allah sibga. Wannan shine rinin Allah. Wane ne ya fi kai Allah iya rini? Wallahi ba wanda ya kai Allah iya rini. In Allah ya rina zuciyanka nan take, wallahi duk bala'i da za a buga, za a buga. Akwai bawa Allah ta musulunta, ƴan uwan bayan ta musulunta, dan uwa zai aure ta, ƴan uwan suka ki, suka ce ba za su aure ta ba, ba zai aure ta ba. Ya zai aure abin nan tuba biya? A ƙarshe dai ya dage ya aure ta, suka haƙura ya aure ta. Bayan aure ta aka haifi 'ya'ya guda uku, sai Allah mai rasuwa. To dama suna gidan haya ne, aka ba ta notice ta tashi tunda haya ta ƙare, mai gida ya rasu. Aka zo ta rasa inda za ta sa kanta, duk mutanen garin aka kasa wanda zai taimaka bayan Allah nan. Haba musulmai, aka kasa wanda zai biya mata kuɗin haya. Ta zo ta kawo 'ya'yan a gidan ɗan uwan, gidan mijin nata, ta kawo 'ya'yan. Suka ce a'a, mu karki aje mana kaya anan, ba musu. Kalli fa, jinin fa jinin ɗan su ne, amma suka ce ba su. Ta ce a'a, na kawo su ne ɗan jini da to ki je ki dawo ki kwashi kayanki. Wallahi ta gudu ta baro su, ta gudu da ƙayan ta zo a Abuja tana neman mafaka. Suka kira ta, ke ya ki ba mu da ayanan mu yan wahala kaza kaza. Suka dinga zaginta. Ta ce kai, bari in gaya muku, ba ku san kasuwa ba? Suka ce eh, mun san kasuwa. Kuna da kasuwa garin ku? Eh. Ta ce da Allah ku yanka su, ku dawa su, ku je ku sai naman, na ba muku. Mu kike gaya mu haka? Eh, na gaya muku. Ta dawo wajen mahaifinta, mahaifinta fasto ne. Ya ce dama ai na gaya miki, ki dawo. Ta ce ina. Yayi yayi, ta ce wallahi tana nan, saboda Allah ya riga ya rina zuciyar da musulunci. Ya ce ta ban mai gida ne, ta bar gidan, ta rasa ina za ta je. Ta je wajen ƴan uwarta, ita ma kafira. Ta zo ita ma tana lallashin ta, tana mata abubuwa, to ke kaza, tun da dai kaza, tun kaza kaza, yanzu ki shiga wahala, ba mai auren ki kaza, ke abun nan. Ta ce ina, tana nan. Ya ce to ki je ki kawo mana 'ya'yan. Kin ga masu dubara kenan. Ta je su ta kawo musu 'ya'yan suna so. Ta ce nan haɗe kuma sai gashi Allah ta'ala ya haɗa ta da ɗan uwa, aka zo aka nema mata taimako, aka je aka kama mata haya, ta je ta kwaso 'ya'yanta ta kawo. Ku kalli wa gani, wannan shine rinin Allah. Allah ya riga ya rina zuciyar, ta haɗu da challenges da yawa, amma duk da haka ta dage. Allah ya tabbatar da ita akan dogadoganta. Don haka shi manzon nan ya zo da alƙur'ani wanda yana fitar da ku daga duhuwai, duhu jam'in duhu ne, da zuwa ga haske na musulunci, bi iznihi, da izininsa, sannan bi izinin Allah kenan, da izinin Allah kenan.
Wa yahdihim, kuma Allah ta'ala yana shirya da su, ila siratal mustaqim, zuwa ga hanya madaidaiciya. Al-Imam Ibn Kathir rahmatullahi alayhi ta yaqulu ta'ala, Allah ta'ala yana cewa mukhbiran an nafsil karima, yana ba labari game da zatin sa mai karimci, annahu qad arsala rasulahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallama. Hakika Allah ya aiko manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bil huda, da shari'a, wa dinin haqqi, da kuma addini na gaskiya, ila jami'i ahli ardi, zuwa ga dukkan mutanen ƙasa, arabahum wa ajamahum, Larabawa da ajami, ummihim wa kitabihim, da wanda ba su iya rubutu ba da wanda suka iya rubutu. Wa annahu ba'athahu bil bayyinat, kuma Allah ta'ala ya aiko shi da hujjoji, wal farqu bainal haqqi wal batil, da rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya. Allah ta ake cewa ya Ahlul kitabi, ya kuma mutane littafi, qad ja'akum rasuluna, haqiqa manzanmu ya zo muku don me? Ya muku bayani kathiran mimma kuntum tukhfuna kitab, ay yubayyinu, yana bayyana muku ma baddaluhu, yubayyinu ma baddaluhu wa harrafu wa awaluhu. Ya zo ya yi bayani ne game da abin da suka canza, suka musanya, suka yi tawilinsa. Waftaru ala Allah fi, suka kirkira ma Allah ƙarya. Yanzu misali Bible kamar yadda faɗa muku akwai mai littafai 73. To amma wannan mai 73 ɗin, wai daga baya sai aka zo aka yi bincike, masana suka yi bincike, sai suka gano wai wannan akwai littafi bakwai da aka yi ƙari a ciki. Wai ai ƙari littafi bakwai, sai aka zauna aka cire su. Ka ji fa? To dan Allah ya za a cire ma Allah littafi? Ka kenan dama mutane suka rubuta kayan su. Sai ya dawo 66, ya dawo 66. To da haka shi wannan manzo ne ya zo ya yi bayani game da abin da suka musanya, suka kirkira wa Allah ƙarya. Sun ce Annabi Isa ɗan Allah ne, sun ce Annabi Isa Allah ne. Manzon ya zo ya yi bayani cewa la, Annabi Isa Abdullahi wa rasuluhu, Annabi Isa alaihi salatu wasalam bawan Allah ne, manzon Allah ne. Daga cikin abin da suke ɓoyewa, fakanar rajimu mimma akhfu, ya daga cikin abin da suke ɓoyewa akwai ayatul rajmi. Wato ayatul rajmi ita ce aya ta jifa. Wasu Yahudawa guda biyu, mace da miji, sun yi zina, sai Yahudawa suka kawo su wajen manzo Allah su sama, hadisi ne muttafaqu alai. Aka kawo su, ya Rasulullah, ga waɗannan sun yi zina, muna son ka tsaye musu da hadisi. Sai manzo sai ke cewa, ya kuke samu, ya sha'anin jifa yake a littafin ku? Yake tambaye su, ya sha'anin jifa yake a littafin ku? Suka ce a'a, su a littafin su babu jifa, kawai za a ɗan mutum bulala ne, a ɗan shaha mai bakin gawa, a ɗan zagaya da shi. Sai Abdullahi bin Salam, wanda mun sani Abdullahi bin Salam ɗaya daga cikin malamai Yahudawa ne wanda ya musulunta. Don haka sai ya ce, ya Rasulullah, ƙarya suke yi, akwai ayatul rajam, su kawo littafin. Da suka kawo littafin aka karanta, sai ana diba, sai mutumin wanda ke karanta sai ɗora hannunsa ya daɗe ya karanta wata aya daban. Sai Abdullahi bin Salam yake cewa, daga hannunka. Yana ɗaga hannun shi sai ga ayatul rajmi, ga ayan jefewa a cikin a Taura, cewa idan mai aure namiji ko mace ya zina za a jefe shi. To kaga sun ɓoye wannan, amma manzo Allah sama ya zo ne ya bayyana shi, ya zo ne ya bayyanar da wannan abin da suka ɓoye. Don haka Allah ta'ala ya fitar da mu a cikin Alƙur'ani mai girma cewa a cikin surat Ali Imran aya ta 81, Allah ta ake cewa wa id akhadha Allahu mithaqan nabiyyin, ka tuna lokacin da Allah ta'ala ya riki alƙawali ga annabawa, lama atitukum min kitabin wa hikmatin, ta yadda ni ba ku littafi da hikima, thumma ja'akum rasulun, sannan manzo ya zo maku shine Muhammadu Rasulullah sai sama. Allah ya ce alƙawali ne fa, la tu'minunna bihi, za ku tabbata za ku iman da wannan manzon, wala tansurunna, kuma za ku taimake shi. Da haka Allah ya ce za ku taimake shi, la tu'minunna bihi wala tansurunna. Qala, Allah ya ce a aqarartum, shin kun tabbatar da wannan? Wa akhadtum ala dhalikum isri, kun riki alƙawali mai ƙarfi game da wannan? Duka annabawan Allah suka ce a ƙararna, babu wani annabi da Allah ya aiko face sai da ya riƙe alƙawali cewa sai ka yarda zan aike ka, amma fa idan Muhammadu Rasulullah ya zo za ka yi iman da shi? Zai ce eh. Duk annaban Allah gaba ɗaya. Sai Allah ya ce thumma ja'akum rasulun, Sannan manzo ya zo maku, za ku iman da shi? Suka ce eh. Qalu aqrarna. Sai Allah ya ce to qala fashhadu, ku shaida, wa ana ma'akum min shahidin, lalle ni ma ina tare da ku daga cikin masu shaida. Don haka shi yasa duk annabin da zai tafi sai ya ba da labari game da cewa akwai annabi zai zo, Muhammadu Rasulullah, ku tabbata kun iman da shi. To shi yasa Allah yake tunatar da su, ga manzon ya zo, ya ku Kiristoci, ga manzon ya zo, ya ku Yahudawa, ga manzon ya zo. Ya tabbata a cikin tsohon alkawali na Annabi Musa alaihi salam, a cikin littafin Deuteronomy chapter 18 verse 18, yake faɗa cewa Allah ya ce, yake faɗa ma Annabi Musa, Allah ya ce, "I will raise them up a prophet from among their brethren like unto thee, and will put my words in his mouth, and he shall speak unto them all that I shall command him. And it shall come to pass that whosoever will not hearken unto my words, which he shall speak in my name, I will require of him." Allah yake faɗa ta harshen Annabi Musa a cikin Attaura cewa Allah ya ce zan aiko, zan tayar da manzo a cikin ‘yan uwansu. ‘Yan uwansu kamar ya? Ma'ana ‘yan uwan Yahudawa. Kamar yadda muka sani, mun san cewa Annabi Ibrahim alayhi salam yana da ‘ya'ya guda biyu, Annabi Ishaq da Annabi Ismail. Annabi Ismail shine babba, Annabi Ishaq shine ƙarami. Kuma su Annabi Musa, Annabi Isa, su Annabi Dawud duk sun zo ne ta tsatson Annabi Ishaq. Shi kuma Muhammadu Rasulullah sallallahu ya zo ne a ina? Ya zo ne tsatson Annabi Ismail. To sai Allah yake tunatar da su cewa tun da kaga Annabi Ismail da Annabi Ishaq ‘yan uwa ne, to sai Allah ya ce zan aiko annabi a cikin ‘yan uwansu, ma'ana ‘yan uwan Yahudawa su ne Larabawa. Allah ya ce zan aiko manzo, kuma Allah ya ce kaman ka kai Musa, like unto thee, kaman kai Musa. Kaga annabi wai, amma yanzu in ka tambayi Kiristoci za su ce maka wai wannan ana magana ne game da Annabi Isa. Ba haka ba ne, domin Allah ya ce like unto thee, kamar kai. Annabi Musa da Annabi Isa ba ɗaya ba ne, domin Annabi Musa alayhi salam an haife shi ne, an shayar da shi nono, yana da baba, yana da mama, sannan kuma ya yi mutuwa irin natural death, an binne shi. Amma Annabi Isa an haife shi ne ba tare da mahaifi ba, sannan kuma an ɗage shi ne ba tare da an ya yi mutuwa ba. Da haka ana magana ne zan aiko annabi kamar kai Musa, yadda aka haife ka ka mutu, za ka mutu da natural death, haka zan aiko annabi kamar ka. Kuma sai ya ce a cikin ‘yan uwansu, ma'ana ‘yan uwan Yahudawa su ne Larabawa. Allah ya ce zan sa kalmomi na a cikin bakin shi, a cikin bakin manzo Allah kenan sai sama, kuma zai yi magana da su, zai yi magana da shi, zai yi magana da mutane na abu da na umurce shi da shi. Allah ya ce lokaci zai zo duk wanda ya kuskura bai karɓi wannan saƙon ba da zan aiko wannan annabi da shi, ma'ana Ƙur'ani, to Allah ya ce lalle lalle zan ɗanɗana mashi azaba. Allah yake magana ta harshen Annabi Musa. Da haka Annabi Musa kafin ya bar duniya ya sanar da mutanensa cewa annabi na zuwa, idan ya zo lalle ku tabbata za ku yi imani da shi. Bayan Annabi Musa ya wuce, shi yasa ma Yahuda suka zo suka tare a Madina suna jiran annabin. Amma matsala shine, matsalar da ya faru shine saboda sun ga Balarabe ne, shi suka ƙi imani da shi. Sun ɗauka a cikin su Larabawa zai bayyana, to sai suka ƙi imani da shi hasadan min indi anfusihim, saboda hasada daga gare su. Sannan bayan ya wuce sai Annabi Isa ya zo. Shi ma Annabi Isa da ya zo, da zai tafi sai ya ba saƙo cewa tunda Allah ya riƙe alƙawari gare su gaba ɗaya, to kuma sun tashi tafiya manzon bai bayyana ba, to ya za a yi ne? Annabi Musa ya ba saƙo, to Annabi Isa ma ya ba saƙo ga Kiristoci, amma sun ƙi. A cikin littafin John chapter 16 verse 12 to 14, Annabi Isa yake cewa, "I have yet many things to say unto you." Yace Annabi Isa yake cewa ina da abubuwa da yawa da ya kamata in faɗa muku, but ye cannot bear them now. Amma duka yanzu ba za ku iya riƙe su ba, ba za ku iya riƙe su ba. Saboda malaman tarihi sun ce Annabi Musa, Annabi Isa alaihi salam ya zo, a lokacin da ya zo bai samu damar isar da saƙon shi ba, Saboda me? Saboda Yahudawa suna neman su kashe shi. Yahudawa suna neman su kashe shi. Da haka shekara 2 kaɗai ya yi da wata 4 a kwadin tarihi. Shekara 2 kai, shekara 2 da wata 4 aka ce yayi. Don haka kullum yana nan, yana nan. Amma kun ga manzo Allah sama ya shekara 23. Irin su Annabi Musa sun yi shekaru da dama. To shi bai samu damar isar da saƙon gaba ɗaya ba. To sai yake gaya musu, to fa lokacin tafiya na yayi, tunda waɗannan mutanen suna ƙoƙarin su kashe ni, to abubuwa da dama ban gama isar da saƙon ba. Yace ina da abubuwa da dama da zan faɗa muku, amma ba za ku iya riƙa su yanzu ba. Sai ya ce howbeit, amma duk da yake, when he, amma idan shi, sai Annabi Musa ya ce, Annabi Isa ya ce, amma shi idan ya zo, the Spirit of truth. Sai Annabi Isa alayhi salatu wasalam yabba Annabi Muhammad sama title na Spirit of Truth. Kamar yadda muka sani, Larabawa ma sun ba manzo sama cewa Al-Amin, amintacce. To shi ma Annabi Musa, Annabi Isa, saboda ya san manzo Allah sama mutum ne mai gaskiya, to sai ya ɗauki saƙon ya ce ai idan shi wannan ruhi mai gaskiya. To sai Kiristoci suke cewa a'a, ai wannan ana magana ne game da ruhi mai tsarki, wai annabi, wai mala'ika Jibril ake magana. To amma matsalar shine inda suka yi kuskure shine sun bari su rubuta Bible din da he, wanda a ƙa'idar he, wanda a ƙa'idar English, a ƙa'idar he tana magana ne da third person singular kuma mutum. Amma ba za ka duk abin da ba mutum ba ka ce mashi he. Ba za ka kira mala'ika Jibril ka ce mashi he ba, saboda mala'ika Jibril ba mutum ba ne. Sai dai ka yi amfani da neuter, ka ce mashi it, sai dai ka ce mashi it. Kamar yanzu dabbobi, abin da ya shafi akuyoyi da sauransu da dabbobi, in za ka yi magana da su ba za ka ce ma akuya she ko he ko, sai dai ka ce mata it. To da haka mala'ika ma za a ce mashi it. Amma ka kalli abin da Annabi Isa ya amfani da shi, ya yi amfani da kalmar he, he, he so biyar a cikin sentence ɗaya. Ya ce when he, the Spirit of truth, is come, idan shi ruhin nan mai gaskiya, Annabi Muhammad kenan, idan ya zo, ya ce he will guide you into all truth, zai shiryar da ku duka hanya ta gaskiya. Idan manzon san ya zo, zai shiryar da ku zuwa ga hanya ta gaskiya. Sai Annabi Isa ya ce for he shall not speak of himself. Shi wannan annabi idan ya zo ba ya magana don ganin damarsa, ba ya magana don ganin damarsa, ma'ana don son ransa ko don son zuciyarsa. But whatsoever he shall hear, that shall he speak. Duk abin da ya ji, to shi zai faɗa. Kaga wannan aya ce ta Alkur'ani mai girma. Allah ta ake cewa innahu la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. Manzo Allah sama baya furci don ganin damarsa ko don sa zuciyarsa, sai abin da aka masa wahayi. To shi yasa tun kayan manzo Allah ya zo, sallallahu alaihi wasallam ya zo, Annabi Isa ya ce shi wannan manzo idan ya zo, to zai shaida ku zuwa ga dukkan hanya madaidaiciya, hanya ta gaskiya, domin shi baya furci don ganin damarsa, baya furci don son zuciyarsa, abin da ya ji daga Allah shi zai faɗa. And he shall show you things to come. Zai gaya muku duk abubuwan da za su zo gaba. A Bible babu labarin tashin kiyama, babu labarin aljanna, babu labarin wuta. Amma Annabi Muhammad sai sama ya yi labari filla filla game da aljanna, siffar aljanna, wuta, siffar wuta, tsallaka siradi, hilin kiyama, yadda za duka matan aljanna, ruwan aljanna da sauransu. Duka Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya yi bayani, domin Annabi Isa ya ce abubuwan ba za ku ɗauke su yanzu ba, amma idan takwarana ya zo, Annabi Muhammad sama duka zai sanar da ku wannan abubuwan. To kaga Annabi Isa alaihi salam shi ma ya riga ya nashi, ya ba da nashi sako cewa idan wannan annabin na gaskiya ya zo su bi shi. Amma matsalar shi ne sai suka ƙi. Da ya zo sai suka ƙi, suka ce a'a, su ba su yadda ba su ma. Don haka Allah ta'ala ya ce shi wannan manzo idan ya zo zai hitar da mutane daga haske, zai hitar da mutane daga duhu zuwa ga haske, kuma zai da izinin Allah, kuma zai shiyar da mutane zuwa ga hanya madaidaiciya. Sai Allah ta aikata Allah qad kafara allazina qalu.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم.
Eh, qul.
قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض
Na'am.
ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما يخلق ما يشاء والله على كل شيء قدير.
وقالت
وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه.
قل.
قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه
المصير. الله تبارك وتعالى yake cewa laqad kafara alladhina qalu inna Allah huwal masih ibn maryam. Haƙiƙa sun kafirta. Su wane ne ya Allah? Alladhina qalu inna Allah huwal masih ibn maryam. Duk waɗanda suka ce Allah shine masihu dan Maryam, Allah ya ce kafirai ne. Shi yasa Abdullahi bin Umar, kamar yadda muka karanta jiya, Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu ma yake cewa shi yana ganin cewa auren Kirista laifi ne, domin bai ga shirkar da ta kai ba mace ta ce Annabi Isa shine ubangijinta, bai ga. Don haka bayan aiko manzon Allah sama, uzuri guda ne idan saƙo bai same ka ba, kai Kirista ko kai Bayahude, idan saƙo bai zo ba ka tsira. Amma matsawar saƙo ya same ka, matsayinka na Bayahude, matsayinka na Kirista, ko da a Israel kake, to idan kan mutu bayan saƙon zuwan, bayan manzon sama ya zo, wuta. Da aka shi Allah ya ce haƙiƙa sun kafirta waɗanda suka ce Masihu ɗan Maryam, Annabi Isa ɗan Maryam shine Allah. Allah ya ce arna ne, kafirai ne. Kul, Allah ya ce faɗa musu ya Rasulullah, faman yamliku min Allah shay'an, wa yake da ikon mallakar wani abu daga Allah, wai isa ya zo ya hana Allah in arada an yuhlikal masih ibn Maryam, idan Allah yana son ya halakar da Annabi Isa ɗan Maryam, wa ummuhu, idan Allah yana son ya halakar da mahaifiya ta kai, wa man fil ardi jami'a, idan Allah yana son ya halakar da mutanen duniya gaba ɗaya, akwai wanda isa ya ce Allah kai a bari? Baka isa ba. Allah karkai, karkai, na gaya ma fa, na gaya ma fa. Allah ya ce akwai wanda isa wannan? Wallahi babu shi, wallahi babu shi. Ba wanda isa ya hana in Allah yana son. Wannan yana raddi ne gare su, tunda sun ce Annabi Isa dan Allah ne, to Allah ya ce, Allahn gaskiya ya ce, Allahn gaskiya yake magana, ce idan Allah yana son ya halakar da ɗan Maryama, Annabi Isa alaihi salam, da mahaifiyar tashi, Allah yana son ya halakar da su da duk mutanen duniya, akwai wanda isa ya hana Allah? Tambaya yake, bai son ansa ka, bai son ansa, saboda me? Dan baka isa bane, baka isa ba. Allah ya ce kai bari in gaya ma, walillahi mulku samawati wal ard, mulkin sammai guda bakwai da mulkin ƙasai guda bakwai, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakaninsu na gidaje, na halittu, na komai da komai da komai. Allah ya ce duka nashi ne, kuma ya khluqu ma ya sha, Allah yana halitta abin da ya ga dama, kuma wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Yana halitta abin da ya ga dama, shi yasa mai ya halicci Annabi Isa ba mahaifi da mahaifiya. Allah yana halitta, kuma Allah ya ce mai iko ne akan komai. Don haka matsalar da ke faruwa shi ne su sun manta ne halittar Annabi Adam da halittar na Hawwa'u sun fi ban mamaki fiye da halittar Annabi Isa. Annabi Isa yana da mahaifiya, ta rene shi ya girma. To shi Annabi Adam ba uwa ba uba, kuma saboda ma matsayi Allah ya ce ma mana aka an tasjuda lima khalaqatu bi yadayya, kai shaidan, me ya hana ka kayi sujada ga wanda ni halitta da hannayena? La ilaha illallah. Saboda gata da Annabi Adam ya samu, Allah da kanshi yake faɗa cewa shi ya kwaɓa laka ya halitta Annabi Adam. Kai ka san wannan matsayi ne babba. To idan da gaske ne in an ce ma Annabi Isa Allah, ai idan aka baro Annabi Adamu? In an ce Annabi Isa dan Allah ne, ina aka baro Annabi Adamu? Shi ba uwa ba uban, to shi ina uwa ta ina uban shi kenan? Ita na Hawwa'u ma baka taba ganin namiji ya ɗauki ciki ya haihu ba. To amma ga an ciro ɓangaren Annabi Adam an halicci matarsa na Hawwa, an halicci matarsa na Hawwa'u. To ka taɓa ganin namiji ya haihu? To ga Annabi Adam, Allah ya ciro ɓangaren jikinsa ya halicci na Hawwa.
Nana Hawwa'u halitta ta tafi ban mamaki fiye da Annabi Isa. To ina suka bar waɗannan suka riƙe Annabi Isa kawai? Ina suka baro su ne? Don haka Allah ya ce yana halitta abin da ya ga dama ne. Don haka in ka ga halitta Allah, karka rena ta, karka walakanta ta, domin Allah yana halitta abin da ya ga dama ne. In ka ga babba, in ka ga wani mai ciwo, ka ga wani mai kaza, ka ga wani kaza, karka rena shi, domin halitta Allah ce. Kuma Allah ce hadha khalqullah, wannan halitta Allah ce, fa'aruni ma za khalaqal ladina min duni, ku nuna mun wani da ya halitta, wani wanda ya halitta bayan Allah. In akwai wani abu da wani ya halitta, ya nuna mun, a nuna mun shi, babu shi. Don haka Allah ya ce Allah mai iko ne akan komai. Wa qalatul yahudu, Yahuda suka ce, wan nasara, Yahuda da nasara suka ce, ai nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, mu ƴaƴan Allah ne kuma masoyan Allah ne. Kaji fa, ƴaƴan Allah ne, masoyan Allah ne. Allah ya ce to a kul, ka faɗa musu, tambayi su ya Rasulullah, falima yu'adhibukum bi dhunubikum, me yasa, don mene Allah yake azabtar da ku da zunubinku? Idan da ku ƴaƴan Allah ne, ai duk abin da kuka yi zai haƙuri ya ƙyale ku. To amma me yasa Allah yake punish naku, yake maku azaba? Gashi nan ma ya tsine maku, kuna tafiya tsirara. Inda da gaske ne, ai ba zai tsine maku ba. Allah ce kai, bal antum basharun mimman khalaq, ku mutane ne kawai na daga halittar da Allah yi. Ku mutane ne a cikin mutane, ba wasu special mutane ba ne, ba ku da wani bambanci da sauran mutane. Allah ya ce yaghfir liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha. Allah ta'ala yana gafara ga wanda ya zo, sannan kuma yana yin azaba ga wanda ya so. Sai Allah ya ce walillahi, ga Allah ne mulku samawati wal ard, duk abin da ke cikin sammai da ƙasai na Allah ne. Duk abin da ke cikin sammai da ƙasai na Allah ne, wa ma bainahuma, da abin da ma ke cikin su gabaki ɗaya duka na Allah ne. Don haka Allah ya ce kuma wa ilaihil masir, zuwa ga Allah ne gaba ɗaya makoma take, gaba ɗaya za a tattara a koma zuwa ga Allah. Yanzu misali, Yahudawa suna cewa Allah ɗaya ne, wai Yahuda Kiristoci suna cewa Annabi Isa alaihi salam Allah ne ko da Allah ne, kuma kaga Allah ya kafirta su. Amma ba mamaki, yanzu akwai wata ba Allah da ta musulunta, ni nuna mata wata aya, na ce kin ji abin da Annabi Isa yake magana? Ga aya a cikin Bible, the book of Mark chapter 12 verse 28 aka 29, aka tambayi Annabi Isa daga 28, Mark chapter 12 verse 28 to 30. Annabi Isa aka tambaye shi, and one of the scribes came and having heard them reasoning together, wani ɗaya daga cikin malamai Yahudawa sai ya zo ya ji suna tattaunawa da almajiran Annabi Isa, and perceiving that he had answered them well, sai kuma ya ji ana ma Annabi Isa tambayoyi, me kaza? Sai shi malamin Yahuda ya ji Annabi Isa yana ba da ansar abin da aka tambaye shi daidai. Ask him. To sai shi wannan malamin Yahuda yake tambaya, yana so ya ji da bakin Annabi Isa, which the first of commandment of all? Yana so ya jiya, domin a tsohon alkawali, a Deuteronomy, abin da yake can rubuce, dokokin da aka ba Annabi Isa guda 10, doka ta farko shine Allah ɗaya ne. To yana so ya ji shin wai Annabi Isa zai sa kansa matsayin Allah number one, ko ya abin yake ne, ko ya doka take ne? Shi yasa yake tambayarsa, yake cewa kai wannan malami, wannan annabi, wannan manzo, shi inji shi malamin Yahudawan, wace doka ce mafi girma a cikin dukkanin dokoki da umarni da Allah ya baka? And Jesus answered, ka kalli fa, ga ansa da Annabi Isa ya bayar. Annabi Isa ya faɗa ya ce, the first of all the commandment is here. Kalli fa, ya ce doka ta girma wadda take mafi girma gaba ɗaya, sai da ya ce masu here, ku saurara. Saboda me? Wannan kalma ce ta me? Ta kira kowa ya kawo attention ɗin shi, don saboda Annabi Isa yana son ya faɗi doka mafi girma, yana son ya faɗi umarni mafi girma. To sai ya ce bai faɗa ba haka kawai silently ko secretly, sai ya ce ku saurara, saboda kada ya faɗa wani bai ji ba. Ya ce hear, O Israel, ya ku Isra'ila, ku saurara, ku ji nan. Sai ce the Lord our God is only one Lord. Ya ce Ubangijinmu Allah Ubangiji kwara ɗaya ne. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi salisa ba. Wai wannan daga baki Annabi Isa kuma yana rubuce a dukkanin Bible da ka sani. Domin yanzu Allah akalli kana Ni sunayen Bible na sani, akalla akwai Bible kusan kala 10 da na sani. To duka kana iya samun wannan rubuce. Amma ya aka yi mutanen nan suka rikice? Kar ka yi mamaki. Me yasa ce karki mamaki? Ka manta abin da Allah ya faɗa? Allah ya ce la'annahum, mun tsine musu albarka. Wallahi tsinuwa ce. Ga aya fa rubuce amma kirikiri. Ka kalli abin da Annabi Isa sai da ya kira, "Hear, O Israel," ya ku Isra'ila, ku saurara, "the Lord our God." Ka ji ba ya ce our, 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 including him. Shi ma na magana da kansa. "The Lord our God is only one Lord." Ya ce Ubangijinmu uban hada shi ciki. Kaga kenan ba batun cewa Allah ne, ba batun shi da Allah ne. Ubangijinmu Ubangiji kwara ɗaya ne. Ya ce, "And thou shalt love the Lord thy God with all thy heart." Don haka ku ƙaunaci Allah da dukkan zukatanku, and with all thy soul, a dukkanin ruhinku, and all thy strength, da kuma dukkanin ƙarfinku. Annabi Isa yake cewa, "This is the first commandment." In ji Annabi Isa fa, "This is the first commandment." Wannan shine doka ta farko, wannan shine umarni na farko. Amma mutanen kana gani fa, saboda Allah ya tsine musu albarka, suna karanta ayan nan, suna karanta ta, tana rubuce duka Bible, amma Allah ya daɗe zukatansu su fahimci fa ga Annabi Isan ya ce fa Allahn Ubangiji mu haddashi Ubangiji kwara ne, amma sun kasa fahimta. Saboda me? Ba mamaki za ka yi ba, tsinannun albarka ne. Allah ya ce la'annahum, mun tsine masu albarka. Shi ne nake mamaki yadda wai mutum zai kwaikwayon kafiri. Mamaki nake da kai za ka yi kwaikwayon tsinanne, mutum da Allah ya tsine ma albarka, ka je kana koyi da shi, kana sha'awar shi. Babu abun sha'awa ga arni malam, babu abun sha'awa ga arni, wallahi babu shi. Shi yasa kaga suna adawa da hijabi. Duk wata ma'aikata da za a ɗauke ba a sa hijabi, ba a sa kaza, ba a sa kaza. Saboda me? Su adawa. Kuma nan ne Najeriya adda wannan sharri, adawa bala'i. Duk adawa Kiristoci duk duniya, ba inda Kiristoci suke adawa da musulmi irin Najeriya. Ai alal itlaq duk duniya. Kuma kun san abin da ya kawo nan? Abu guda ne. Wannan adawa abin da ya kawo ta shine saboda kuma duk duniya a yi ta makawo, duk duniya ba inda ake riko da addini irin Najeriya. Alal itlaq duk duniya, ka ce duniya, hatta Saudiya, ka je Saudiya kaga dai can ne dai ko su har suna shari'a musulunci ko, to riko da addini na kaga nan ƙasar mu babu tilastawa, sai kai abin da ga dama. Kaga Saudiya ma akwai doka, duk wanda ya kaza za a mai kaza, to dole ma ka kiyaye saboda doka, kar a ma bulala ko kar a maka haddi. To Najeriya ba doka, ka je kai abin da ka ga dama. Amma kuma duk da haka mutane suna riko da addini, musulmai Najeriya suna riko da addini. Ka ga yara ƙananu da hijabi a ina? Wallahi ƴaƴan Larabawa, in dai kuna ganin channel ɗin Larabawa, za ga irin wannan yaran wallahi ba ganin su hijabi. Kai ƙato yarinya za gani babu hijabi, saboda Allah ya musu gashi, za su ke gashi. Amma kana ganin, ka kalli wannan ƙaramar yarinya ɗan shekara 2, 3, an fara koya mata sa hijabi. Sai a Najeriya, sai a Najeriya kuna ganin su. Idan kana kallon channels nasu na Larabawa, za ka ga musulma irin Misra, ka ga musulma tana presenting in program, musulma ce fa amma babu hijabi, da ta sako abin ga me sunansa, gashin gashi nan ta sako shi. Saboda me? Ba ruwansu, civilization kawai, wayewa ne. Amma Najeriya fa, duk da musulma ta lalace, baka taba gani a gidan talabijin mace musulma ko bata sa hijabi ba, sai dai ta sa hula, sai dai ta sa hula. Amma wallahi ƙasashen Larabawa nan ba haka ba ne. Don haka duk duniya, na haɗa duk duniya, ba inda ake ƙoƙari kwatanta addini irin Najeriya. Ba wata doka da za ta ce a'a, Allah ne kawai ya albarkace mu. To wannan abun she ya musu zafi, shi yasa suke adawa da shi. Don haka kar ka yi mamaki ga wannan abun suna gane, amma kuma me? Amma kuma gashi sun ƙi bi. Saboda me? Allah ya daɗe zukatan nasu, ya yi fushi da su, ya tsine masu. Shi yasa kawai a suka ƙi imani, ba su yi imani, sun ƙi su yi. Yanzu misali, akwai wata mata a cikin littafin Matthew chapter 20 verse 20, Allah ce mata wife of Zebedee, matar wani mutum da aka ce ma Zebedee. Matthew chapter 20 verse 20 aka ce, "Then came to him the mother of Zebedee's children with her sons." Wata mata, matar Zebedee, ta zo da 'ya'yanta guda biyu.
Worshiping him and desiring a certain thing of him. Ta zo ta gaishe shi, ta girmama shi, ta nemi wani abu da gare shi. And he said unto her, ya ce mata, What will thou? Me kike so ne? Me kike bukata? Sai mata ta ce, "Grant that these my two sons may sit, the one on their right hand and the other one on left hand in thy kingdom." Haka lifa kaga mutanen da suka rayu da Annabi Isa kenan. Ta ce, "Ina son kaman garanti. Garantin da nake so kaman shine ƴaƴan nan nawa guda biyu, ina so kamar yadda satin da ya gabata, ina ga Juma'a 2 ta wuce, Imam Dr. Muhammad Kabir ya gabatar da huɗuba. Bayan ya gama huɗuba, an gama sallah, sai ga wani bawan Allah dattijo da kukan shi, "Malam Kabir, ina ƙaunar ka saboda Allah." Ko ina ya daga sauti kuka, mutane abun ya taya masa da hankali a cikin masallaci. "Ina son ka saboda Allah, kamar addu'a, ba iya karatun Qur'ani ba tun da ni na makara, ga ƴaƴana don Allah guda biyu, kamar su addu'a su samu Qur'ani." Ya fashe da kuka, abin mutane duka ya ɗauki hankalinsu. Don Allah ya ma ƴaƴan shi addu'a, tun da shi yayi iya karatun Qur'ani ya kasa, to ga ƴaƴan shi guda biyu, don Allah ya taimaka ya musu addu'a, ko Allah ya taimaka su su dan samu. Malai ce, "Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri." To ita ma wannan matan ta zo da ƴaƴanta guda biyu, take ce ma Annabi Isa, "Ina so kaman garanti, ƴaƴan nan nawa guda biyu, guda ya zauna a damanka, guda ya zauna a hagunka a mulkin sama in an zo aljanna." In an zo, kaji ita aljanna take bukata ƴaƴanta guda biyu a ba. Allahu akbar! Kalli mahaifiya, ba ita ba fa, ƴaƴanta take so. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Allah ya saka mu iyayenmu da aljanna. Ita buƙatar ta ƴaƴanta guda biyu take so, ɗaya ya tsaya dama, ɗaya ya tsaya a hagu a cikin aljanna. Ita in ta shiga wuta ma ba matsala. La ilaha illallah. Kun ga ashe ma abun tunda ne, tunda ne, ba yanzu ba ne, ba yanzu ba ne. Allah ya saka muku da aljanna iyayen mata, har da mazan, Allah ya saka mana gaba ki ɗaya. To ta nemi abun, Annabi Isa ya bata. Ku saurara ku ji mahallin shahid. Idan Annabi Isa Allah ne, ya zai ce an gama, tashi tafi. To Annabi Isa dai na maka ba Allah ba ne. Sai ya ce mata, but Jesus answered and said, sai Annabi Isa ya ce, "Ye not know, you know not what ye ask." Kai ke baki san abin da ki tambaya ba, abin da ki tambaya baki ma san abin da sama hokici ba, aljanna hokici, kuma hannun dama ta, hannun haguna. Kai ina baki abin nan ba, baki san abin da ki tambaya ba. Sai ya ce mata, "Are ye able to drink of the cup that I shall drink of and baptized with the baptism that I am baptized with?" They say unto him, "We are able." Sai Annabi Isa ya ce musu, "Kun shirya shan wahala da ke shan wahala?" Domin Annabi Isa kowa ya sani, in ka karanci tarihi hannun musulunci da tarihin Kiristanci, za a ga Annabi Isa ya sha wahala sosai. Bai da gida, ya faɗa a littafin, ba zan inda ya faɗa ba, ya ce beraye suna da gidaje, burguna suna da gidaje. Ya ce, "But the Son of Man has no anywhere to light himself." Amma ɗan mutum bai da inda zai kwana. Annabi Isa ya bi duniya bai da gida, duk inda ta faɗi kwantawa zai, bai da kwanon cin abinci, bai da kofin shan ruwa. Idan ya zo shan ruwa, duka zai yi, ko ya sa hannu ko ya abin. Wannan rayuwar Annabi Isa kenan. Rigansa ba ta wuce ɗaya ba. In ya zo, duk abin da ya samu, ya samu ganye ya ci kawai, ya sha ya wuce. Haka yake rayuwarsa. Ya ce, "To kun shirya? Kun ji irin rayuwar da nake yi, kun shirya?" Suka ce, "Eh." Suka ce, "Eh, mun shirya." To sai Annabi Isa ya ce, to, "You shall drink indeed of my cup." Lalle to lalle kuwa za ku sha wahala, za ku sha wahala kuwa, dan duk wanda zai bi ni to wahala zai sha. Ya ce amma, sai ya ce mata, "But to sit on my right hand and on my left is not mine to give." Annabi Isa ya ce, "A amma wai ɗan ke zana da mata, ɗaya ya zanna haguna, ba nawa ba ne." La ilaha illallah, ba nawa ba ne. It's not mine to give. Ah, to ba an ce maka Allah ba ne? Ah, kaga inda Allah ne ya za a yi? Ah, yanzu dan Allah ya tambaye ka, baka ga 'ya'yan gwamnati suna rabon motoci ba? 'Ya'yan gwamnati suna rabon gidaje ba? Dan Buhari yana rabon kaza. Ina ce dan auren dan Buhari aka dinga raba iPhone nawa ne? iPhone 12 ta miliyan kaza, ta dubu kaza. Dan Buhari kenan fa. To shi Annabi Isa da dan Allah ne aka roƙi zama, ai zai ce, "Ah, tashi, an gama." Yanzu tsakaninka da Allah, zaka je ka ne dan shugaban ƙasa ka ce kana son mota, in dai har ya san ka, ka nemi alfarma ya hana maka mota, zai yi?
To amma Annabi Isa ce, "It's not mine to give," ba nawa bane. Ya ce, sai ya ce, "But it shall be given to them for whom it is prepared for my Father." A'a, na wanda Allah ya tanada ne. My Father anan kuskure ne, domin su suna fassara my Father saboda ya dace da son zuciyarsu, saboda a ce ba Annabi Isa da Allah ne. Amma abin da yake shine my Lord, shine kaida. Ya ce amma aljanna kam ta wanda Allah ya tanada ce, Ubangiji na ya tanada. To ka kalli fa abin da Annabi Isa ya gaya mata. Yanzu da Allah ne ko dan Allah, to ai kaga ba bukata, kawai zai ce mata, ai shikenan, ki tafi kawai, an gama, za a baki. Yanzu kaga misali, yanzu suna cewa Annabi Isa Allah ne ko dan Allah ne. To misali yanzu bari mu ji daga ɗaya daga cikin almajiran Annabi Isa. Akwai ɗaya daga cikin almajiran sa, ana ce mashi Peter. Peter ya tashi ma mutane wa'azi. The Book of Acts chapter 2 verse 22, littafin Ayyukan Manzanni sura ta 2 aya ta 22. Peter ya ce, "Ye men of Israel," ya ku mutanen Isra'ilawa, "hear this word," ku saurari wannan kalmomi shi ma, saboda kira ne na wanda ake bukata attention din mutane. "Hear these words," ku saurari wannan kalmomi. Ya ce, "Jesus of Nazareth," ya ce Jesus ɗan Nazareth. Nazareth sun ce anguwa ne inda aka haifi Annabi Isa. To in ana so a abin sai a ce Jesus ɗan Nazareth, saboda anguwar kenan da street da aka haifi Annabi Isa. Sai ce Jesus of Nazareth, sai ce a man, mutum ne fa. Wa ya faɗi wannan magana? Almajirin Annabi Isa. A man approved of God, mutum ne wanda Allah ya approve nashi, ya appoint nashi as a messenger. To don Allah yanzu in ba tsinin albarka ba, kusan mutanen Allah ya tsine musu albarka, duk suna karanta wannan. Wallahi Annabi Isa mutum ne wanda Allah ya appointing as a messenger among you, a cikinku, by miracles and wonders and signs, wanda yake mu'ujizoji da abubuwan ban mamaki, which God did, ba Annabi Isa ya ba, Allah ne ya yi, by him, which God did. Ku kalli fa, Allah ne ya yi. Dama Allah ya ce bi izni, da izinin Allah za ka yi. In the midst of you, a cikin tsakiyar ku duk kun sani. Ya ce as ye yourselves also know, wanda dukkan ku kun sani. Yanzu yan uwa, dan Allah, waɗannan hujjoji a Bible suke ba, kuma kowane Bible, ba wai Sabon Alƙawarin, duka wannan a Sabon Alƙawari ne, kuma a Bible inda ake da shi yanzu ba, duka nan za a samu wannan abubuwan. To amma saboda me? Abu guda ne, Allah ya daɗe zukatansu, ya rufe idanunsu, suna ganin wannan ayat. Shi yasa duk Lahadi ba a bari ka karanta Bible da kanka, sai a ci maku ya before next week you should go and read from chapter kaza verse kaza. Shi ɗaya za ka karanta, shi ɗaya za ka karanta. Ba za a bari ka je can ba, kar ka gano gaskiya, ka karanta daga waje kaza zuwa kaza ne. Wata yarinya lokacin muna karanta wani gida, sai ta zo, ya aiki ce, tana sauraron karatu muna, tana tambayoyi. Yarinyar musulunci ya shige ta, saura ka ɗan ta karɓi musulunci. Sai ta ce za ta je gida. Ta je, ko da ta je sai aka yi rashin sa'a, ta zo wajen faston ta, duka tambayoyi ta abubuwan da ta sauraron musulunci. Ta je ta dinga mai tambaya, fasto kaza ya kaza ke, fasto kaza dun na dan na nuna mata wannan abubuwan a Bible, ba ta yadda da nawa ba. Ta je ta ɗauko nata, ta ga the same thing, duka abubuwan ne faɗa ga su. Abun ya ɗaure mata kai. Ta ɗauka wai Bible ina ne yake da shi. Ne ce je ki kawo naki. Akwai wanda shi ma ya zo ya ce in na nuna mashi sallah a Bible zai musulunta. Na muka nuna mashi a Bible, sai ce na shi bai yarda da wannan ba, sai ya ɗauko nashi. Wallahi tallahi, da ya kawo nashi is more clear than mine, domin dama version ɗin kala kala ne. Wallahi da ya kawo nashi, yana karanta, ni ce, "Read by yourself." Yana karantawa, wallahi sai ya haka. Ni ce, "To yaya?" A ƙarshe ya musulunta ne. Dama ya alƙawali ya musulunta, ya yi alƙawali, ya ce ya nuna mashi zai, kuma ya musulunta. To yanzu ka kalli almajirin Annabi Isa, ya ce Annabi Isa mutum ne, is a man approved by God, mutum ne da Allah ya aiko, kuma miracle da wonders da sign da ya yi duka ya yi ne God, Allah ne ya yi by him, Allah ya yi ne a cikin Annabi Isa, amma Allah ne ya yi. To amma me? Saboda Allah ya daɗe zukatansu. A nan za mu tsaya insha Allah ta'ala. Idan Allah ta'ala ya kai mu gobe insha Allah ta'ala, sai mu ɗan ƙara kaɗan kamar da aka ce.
Insha Allah ta'ala gobe 27 ne za a yi closing insha Allah ta'ala. Da haka gobe shine rana na ƙarshe insha Allah ta'ala, sai kuma wata shekara. Da haka idan Allah ta'ala ya kai mu gobe za a dan taba, sai in akwai jawabai a yi, sai kuma addu'o'i insha Allah ta'ala. Allah ta'ala muke riko ya gafarta mana kurakurai da muka yi. Allah ta'ala ya kawo mana zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Yace assalamu alaikum, Allah ya saka muku da alkhairi, amin. Alan muna bana addu'a, ana bi na bashi, Allah ya hore min nabiya, amin ya Allah. Kuma Allah ya bani da mahaifina lafiya, Allah ya ba mahaifina lafiya, Allah ya shirya man yarana, amin. Shirya addinin musulunci, kuma Allah ya bani miji nagari, Allah ya karɓi ibadunmu. Malam, a gama na addu'a biyan bashi. Yawa. To na farko ta roƙi addu'a, na farko a gaya mana addu'a biyan bashi. Na farko ta roƙi addu'a ana binta bashi. Muna roƙon Allah ta'ala Allah ya hore mata tafiya bashi. Domin manzo ya kasance na yawaita yin addu'o'i na bashi. Har na Aisha take cewa ya Rasulullah, na ga kana yawaita addu'o'in bashi, kana yawaita addu'a bashi. Ce ya Aisha, ai shi bashi matsala ne. Shi bashi, shi matsalan bashi shine idan ka ci shi za ka yi alƙawali ka saba, za ka yi alƙawali ka saba, za ka yi magana ka yi ƙarya. Yi haƙuri, gobe insha Allah zan baki, gobe gobe a zo babu, jibi babu. Shi yasa manzo sama da kansa duk sallah sai yayi addu'a ta tsaron abin ta ne ta bashi, ma'ana ta kariya daga bashi. Kuma ta ce Allah ya ba mahaifinta lafiya, muna roƙon Allah ta'ala ya bashi lafiya, Allah ya warkar da shi da suka da sauran mamata gabaki ɗaya. Na biyu kuma ta neman ‘'ya'yanta, Allah ya shirya da su, Allah ya shirya da ‘'ya'yanmu gabaki ɗaya akan turba ta musulunci. Kuma ta yi addu'a Allah karɓi ibadunmu. Ta ce a faɗa musu addu'an biyan bashi. Akwai addu'an biyan bashi kamar kala biyu. Annabi sallallahu alaihi yawaita mai sauƙi shine Allahumma inni a'udhu bika minal ma'thami wal magrami. Allahumma inni a'udhu bika minal ma'tha, tha, kar a sa sa ba sa ba, tha tha, minal ma'thami wal magrami, wal magrami. Ko da wannan kadai mutum ya riƙe insha Allah. Akwai kuma ɗayan, Allahumma inni a'udhu bika, Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwak. Allahumma aghnini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwak. Shi ma wannan addu'a ce insha Allah idan mutum ya lazimta insha Allah zai, insha Allah Allah zai hore mashi. Kuma a sa niyya, da manzo Allah sai ya ce duk wanda ya karɓi bashi yana da niyyar biya, Allah zai biya mashi bashin, Allah zai hore mashi. Wanda ya karɓi bashi kuma da niyyar dama ya karɓa dan ya lalata, to Allah zai lalata dukiyar. Da haka sometimes da yawa idan ka ga bashi ya cije wasu lokuta, dama an karɓa babu niyyar biya. Ka karɓa da niyyar gobe ma in ka samu zaka biya, da gobe ma in ka samu zaka biya. To in kana da wannan ka kyautata niyya, sannan a ci gaba da addu'a insha Allah. Allahumma inni a'udhuka min ma'athimi wal maghram, ko kuma Allahumma kfini, Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwak. Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwak. Take cewa assalamu alaikum malam, yayin da liman ya ce yake yin addu'a a lokacin da aka ɗago daga ruku'i, ni ma a wannan lokacin ya halatta in rinka yin tawa addu'ar, ina faɗin tawa buƙatar, ina faɗin tawa buƙatar? Shin raka'o'in da Annabi sallallahu sama ya yi 11 ne ko 13 every night? So asham da tahajjud kenan ko tahajjud ne? Please explain to us clearly, thank you. Na farko shine idan limai na addu'a ba buƙatar ke addu'a, ta liman ta wadatar. In kina son ki taki sai dai ki a cikin sujada ko kuma ki a tahiyan ƙarshe sai ki taki. Amma a lokacin da liman yake addu'a yana yi ne maku gaba ɗaya da ke. Don haka abin da ake buƙata ki dinga cewa amin, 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 amin. Abin da ake buƙata kenan. In kina son taki a lokacin da aka zauna dan huta wanda ake yi sai ki nace ki tayi. Sannan kuma a cikin sujada ma haka sai ki tayi, haka ma a tafiyan ƙarshe ki tayi, da Hausa ma ki tayi dan ki bukatun nake ki shigar da su. Amma abin da mafi kyau shine idan liman na addu'a za a tsaya ne ana cewa amin, ba tare da an kin kawo naki ba, tunda kina bin liman ne. Sannan ta ce a raka'o'in da manzon san 11 ne ko 13, Hadithin guda biyu ne dukkan na Aisha radiyallahu anha ta faɗa, duka muttafaqu alai, cewa manzo sama baya karawa a cikin Ramadan ko wajen Ramadan fiye da raka'a. Wani hadisi ya ce 11, wani hadisi ya ce 13. To wasu malamai suke cewa inda aka ce 13 ana magana ne da including raka'atul fajri, haka wasu suka ce. Wasu kuma suna ganin a'a, akwai lokacin da yake 13 ne, amma majority hadisin da ya ce 11 din shi ya fi, sai ya zamanto wannan na raka'a biyu din su raka'atul fajr ne. Amma da mutum yayi 13 din babu laifi. Ta ce baya karawa a cikin Ramadan ko wajen Ramadan, baya kara fiye da wannan adadin. Amma kuma dan an wuce ba laifi ba ne, domin sahabbai, tun daga sahabbai har wanda suka zo daga baya, an samu sabanin adadin rakawoyi da haka har sahabbai ma sun kara fiye da 11. Amma in ka tsaya a inda annabi ya tsaya shi ya fi kyau. Don haka 11 shine mafi inganci, amma in an yi 13 hadisin ya tabbatar da haka. Sannan yawa da haka kaga wasu suna yin tarawih kuma su yi tahajjud, ba lahi ba ne. Na ga masallacin da koje na je wani masallaci da niyyar in yi sallar isha in wuce, saboda mu tahajjud kaɗai muke yi. Ko ni zo sai ni samu suna yin tarawih, za su yi tarawih raka'a takwas, ba za su yi shafa'i da wuturi ba, sai sun zo tahajjud sai su yi shafa'i, su yi wasu takwas, sai su kuma su yi shafa'i da wuturi. Ba laifi ba ne, ba laifi ba ne, babu laifi dan an wuce din. Amma dan mutum ya tsaya ya ce to tunda tahajjud ta zo laifi yayi daidai. Allah ta'ala a'ala wa alam. Tace assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya yi maku sakaya da gidan aljanna, amin, tare da ku gabaki ɗaya. Don Allah a yi mana bayani akan ko karanta karatun ko karanta Fatiha in kana bin liman a cikin sallar jam'i. Jazakallahu khairan. Batun karatu a cikin sallar jam'i akwai fahimta guda biyu, kuma duka hadisi ɗaya ne. Manzon sai yake cewa babu duk sallar da ba a karanta Fatiha a cikinta ba, fahiya khidajun, fahiya khidajun, fahiya khidajun. Duk sallar da ba a karanta Fatiha a cikinta ba, wannan sallah ɗin tauyayya ce, tauyayya ce, tauyayya ce. To a wannan ne hadithin sai aka ta kai da kawo, shin mutum zai karanta ko da sallar bayyana ce idan yana karatun liman? Suka ce lalle tunda annabi ya ce babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba, to lalle dole ka karanta Fatiha. Suka ce to a ina za ka karanta ne? Wasu suka ce kafin liman ya fara karatu, lokacin da aka yi kabbara harama kai ka fara. Wasu kuma suka ce a ka bari sai ya kai wala dalin, idan yana karatun sura kai sai kai. Gashi ne. Wasu kuma suka ce kuna iya karanta ta da liman. Wannan fahimta ta farko kenan, wannan suka ce ana karanta Fatiha ko da a sallar bayyane idan kana jin sautin liman. Fahimta ta biyu kuma ita ce mafi inganci, cewa in kana bin liman kana jin karatun liman, to ka saurari liman. Man kalahu imamun fa qira'atul Imamu qira'atu. Duk wanda ke bin liman idan yana jin karatun liman, to karatun liman shine karatun shi. In dai a sallar bayyane ne, magariba, isha da asuba. Amma raka'a biyu na ƙarshen isha da raka'a ta ƙarshe ta magariba dole a karanta Fatiha, kuma ke dole ki karatu. Amma sallan azhar da al'asar, sallan azhar da al'asar wajibi ne a yi karatun Fatiha da sura ko da kina bin liman, saboda ba ki jin karatun liman. Ina ne ake abun nan? Inda kike jin sautin karatun liman za ki saurari liman. Amma a lokacin da ba ki jin sautin liman, ko da a bayyane ne, za ki karatu. Misali an ɗauke wuta, kuna wajen bata, ba ku jin sautin liman, to dole a yi karatu. Wannan shine. Da haka idan an ɗauki wancan fahimtar cewa za a karanta Fatiha ɗin babu laifi. In kuma an riƙe wannan fahimtar cewa idan ana bin liman ana jin karatun liman ba karatu, za a saurari liman, shikenan fa nema yayi. Allahu ta'ala alam. Tace assalamu alaikum malam, yayin da ake bin sallar tarawih ko qiyamul layl, wani abu ya kamata mutum yayi a lokacin da yake bin sallar? Ya halatta mutum ya rinka yin zikiri saboda yin tunanin zuci? Idan mutum na bin sallah kenan ta tarawih ko kuma qiyamul layl, tahajjud take magana, abin da ake buƙata gare ki shine ba zikiri zaki ba, ba a zikiri. Abin da zaki shine zaki saurari liman ne, karatun da liman yake yi zaki dinga bi, ko da baki san ma'anar ba, kina dan dai bi hankali a hankali, kina jin sautin, kina bi sautin na dan maki daɗi, kina halarto shi, kina halartowa. Inda kiji an ce aljanna sai ki ce Allah ka ba mu, inda kiji an ce nar, kin san wuta kenan, sai Allah ya kare. Inda kiji an ce gashi nan dai, sai ki gurgudo dai kina dan Fassara abin da ki fassara, wanda baki fassara ba kina saurare, amma ba a zikiri, ba wani zikiri za a yi. Abin da kawai za ka yi yanzu, wannan tunanin zuccin shine sautin karatun liman ɗin shi za ki bi. Sai in a lokacin da ya zamanto ba kya jin sautin liman ɗin, to a lokacin za ki yi karatu, sai ki buɗe waya ko ki ɗauki Ƙur'ani ki karanta. Amma idan ba ki jin sautin liman, amma a lokacin da kika jin sautin liman za ki saurare shi, babu zikiri, ba wani karatu. Assalamu alaikum malam, please can I do sugar test ko when I'm fasting, please? Okay, to translate in Hausa. Tana magana game da test na sugar, ma'ana a yi test in sugar, ana iba jini ne? Idan za a yi test ana iba jini ne? Test in sugar, diabetes. Okay, na'am. Tana magana ne game da iba jini. Iba jini baya kare azumi, ko da za a iba kuwa. For instance, yanzu na an misali kana azumi, ga dan uwanka na buƙatar jini, kana azumi za a iya iba jininka gora ɗaya, matsawar da sharɗi idan ba matsala. Domin gaskiya wani in bai da jini isasshe ana iba jini zai iya faɗuwa. Shi yasa aka karhanta yin ƙaho a lokacin azumi. Ba don komai yasa aka karhanta yin ƙaho ba, saboda khifatat tagarir, saboda mutum zai iya samun kanshi cikin wahala in aka ibi jinin shi zai iya abana. Amma in dai mutum lafiyar shi lau, ma'ana in an ibi jinin ko da na ƙarin jini ne gora ɗaya, zai iya lafiya lau ba matsala, shikenan ana iba. Balle ma wanda za a ɗan saka a ɗan iba, ko kuma a yi test ɗin, duk wani test da za a yi na iba jini ba matsala, tunda iba za a yi. Amma da ƙarawa ne ba za a ma ƙarin jini ba kana azumi. In ko za a ƙara ma jini dole ka aje. In za a ƙara jini ko ruwa dole ka aje azumi. Amma allura za a yi mutum allura, mutum ya waye gari da azumi sai zazzaɓi ya sama shi, zai iya zuwa a mai alluran malaria, alluran zazzaɓi, matsawar ba ta abinci ba ce. Allah ta'ala, Allah ya samu dace, amin. Malam, yarinya ce babanta ya saki mamanta, subhanallah, tun tana jaririya. Sai maman ta rasu yayin da a yarinyar ta shekara 9. An raba gadon maman, sai aka bawa yayan maman. Bayan yarinyar ta kai shekara 14 sai Allah ya karɓe a barsa ita ɗin kenan. To yaya za a raba gadonta kuma babanta na raye, kuma ita kaɗai mamanta ta haifa? Na'am, to rabon gado, malam yayi bayani game da rabon gado a taƙaice a cikin suratul Nisa'i. In na fahimta ta ce baban ya sake ta tun tana jaririya, sannan kuma maman ta zo ta rasu. Sannan bayan maman ta rasu tana shekara 9, sai ta dawo wajen bayan ta kai shekara 14, sai Allah ya karɓe a bar ita ya tara su kenan, ita ma yarinyar. To gadon take tambaya za a raba gadon ta. Gadon kuma ta ce ita kaɗai ta haifa, ita kaɗai ta haifa. Yanzu kaya kenan baba zai kwashe kaya kenan. Babanta na raye, tunda babanta na raye an gama, da mamanta na raye shi kenan. Ita kaɗai ta haifa, ba ta da ƴan uwa balle ƴan uwanta su ci gado. Da ƴan uwanta na raye ita yariyar da ƙila za su iya cin gado, amma ba ta da ƴan uwa kuma maman ta rasu, kuma a babanta yana raye. To amma in kaka tana nan, kaka, idan kaka na nan, kakarta ma'ana mahaifiyar mahaifiyarta, in tana raye to tana tsayawa matsayin maman. Idan kakan na raye, mahaifiyar mahaifiyarta tana raye, za ta tsaya matsayin mahaifiyarta ta ci gadon. Duk abin da za a ba mahaifiyarta za a bata. In kuma ba ta raye yanzu kenan oga kwata kwata uba kenan, oga ya zama kalala kenan, zai kalale kaya gaba ɗaya shi kenan, zai kalale su shi kaɗai. Ina ga wannan ita ce ta ƙarshe. Wannan fa wai wannan dogon takarda. Assalamu alaikum malam. May Allah increase you in knowledge and wisdom. Amen. I grew up with my mother who is a Christian and a thousander. My father only took me back to his family when I was over 30 years old and already working as a graduate. I accepted Islam, alhamdulillah, on my own, alhamdulillah. May Allah Ta'ala take our lives as Muslims. As She said, "I accepted Islam on my own as what? As sudden as a great deal, because I was only in the secondary school and my mother refused to accept me as a Muslim." Subhanallah. I will lock myself up to pray and on Sundays follow her to church, as I had no place to go. I built a very good house, Allahu Akbar, for my father in Kano. Allah ya saka da alkhairi. When I discovered they were living in a rental house, after he looked me there. Ina ga haka ne. It's bought a car through for him. Sannan kuma ta ce bayan haka I bought a car for him. Duk da haka dai, I assume his final I assured his financial responsibilities, including feeding, as he was already retired. And none of his children had anything to help him with. And all his wives, children, siblings, and friends knew, as he was also proudly telling them. Now he died few years back, and his children said I was a bastard child. Subhanallah. A'a, kawai dan baki dan kin karɓi musulunci, and that I am not entitled to inheritance, not even single room ne room he gave in when he was alive in her, kuma kar ku manta, she is the one that bought the house for him. I built with my hand and money, and I did not drag with them as I have harmed I as have moved them that. Na ga haka ne. Now that they have scattered everything, they keep coming to me for assistance. Kaji kuma a ƙarshe kenan. Which I always do for Allah's sake. My question is now is, are they entitled to my inheritance if I die? Please pray for me, for Allah to bless me with a good husband and children. I mean, as am I 51 years old. Allahu Akbar. 51 years old now. Allahu Akbar. I had nowhere to take what? When they were coming. Sorry, wasu ina tsallakewa saboda ban ganewa, amma ina gane abin da take nufi. So I to take when they were coming at my younger age, my mother will not accept Islam, a Muslim, and I did not know where to find my father. My mother cannot inherit me. I didn't want them to inherit me since they said I am a bastard. To a taƙaice dai ta yi dogon bayani kamar yadda kuka ji. Ta karɓi musulunci, tana ita 'yar kudancin Najeriya ce, ta tashi a gidan Kiristanci, amma ta karɓi musulunci tun tana secondary school, tana rufe kanta, tana sallah, tana bin su coci ran Lahadi saboda ba inda za ta je. Ta gina gida a Kano ga babanta saboda tana ta discovering cewa ana gidan haya, sannan kuma tana taimaka mashi wajen harkan kuɗi, abubuwa da abin da shafi cewa da sauransu saboda ya yi ritaya. Sannan kuma duka 'ya'yansa ba wanda bai da wani abu da zai taimake shi. Sannan kuma 'ya'yan shi da danginsa da duka duk sun san da haka. Sannan kuma yanzu ya rasu, mahaifin kenan ya mutu a matsayin ba musulmi ba a shekaru da suka gabata. Yanzu kuma 'ya'yan sun ce ita wai shegiya, subhanallah, ban faɗi wannan kalmar, ba ta daɗin faɗi. Wai saboda ta musulunta sun yi disowning nata, ba za ta gadi babanta ba. Kar ta damu da wannan abun Allah ya abinda Allah ta'ala ya baki, abinda Allah zai baki ya fi alkhairi fiye da wannan. Kar ki damu da wannan, kina da Allah kuma kina da Islam, ya ishe ki abin duniya. Kuma kar ku manta gidan ita ta sai gidan, amma kuma still gidan ta saya din sun ce ba za ta gade shi ba, sun kwashe komai. Yanzu ma abin ma ya ƙare. A to dama fa Dan abin da ma har gadon da gidan duk ya ƙare, yanzu ma har suna zuwa, to ga dai mun taho, kuma dai ga su sun zo, amma kuma still tana taimakon su saboda Allah. Allah zai baki lada insha Allah. Allah zai baki lada, karki damu, ƴan uwanki dai kuma ki ci gaba da taimaka masu matsawar kina da damar taimakawa. To tambaya ta a nan shine, wai za su iya gadon ta in ta rasu? Ina, ba za su gaje ki ba. A kin manta su sun ce ke ba su ce ba za ki gaji baki miki ma babanki ma gidan da ma ki saya da kuɗin ki, ki sai ma babanki, sun ce ba za ki gada ba, balle su yanzu su gaje ki. La, wallahi in kin rasu ko ba ki da ɗa, to ba za su gaje ki ba. Ya za a yi? Sai dai wannan dukiyan a kai ta baitul mal, a treasury na musulunci, a kai ta gidan marayu ko gidan wasu miskinai ko na mai kama da haka. Ko naira ba a ba su, ko naira ba a ba su. Amma yanzu da misali a ce, kamar yadda malam ya faɗa ranar cewa an tambaye shi game da haka cewa musulmi ba zai gaji kafiri ba, kafiri bai gada musulmi. Sai dai kamar yadda malam ya faɗa ce al-Imam Shafi ya da fahimta cewa musulmi zai iya cin gadon saboda a raba mugu da makami. Da a ce sun baki gadon za ki karɓa, to amma tun da sun ki baki sun rabe kuma har ya ƙare, har gashi an dawo, to ai shikenan ta ƙare. Dama ai Allah ba zai barki haka ba, Allah zai ci gaba taimakon ki insha Allah. Sannan da haka tambayar ki shine ba za su shiga don ki ba, ba za su shiga don ki ba. Babu gado tsakaninki da su, ko naira ba a ba su. Sai dai gadon ki ya zamanto na baitul mal muslim inda kike zaune, musulmai za su karɓi abun a yi harkan musulunci da shi, a gina musulmi borehole, a gina musu wani culvert, a gina musu wasu abubuwa ko masallaci ko na mai kama da haka, ko a taimaki marayu ko na mai kama da haka. Haka za a yi da wannan dukiyar. To yanzu ta ce kuma a ƙarshe tana neman addu'a, Allah take roƙo a sa cikin addu'a Allah ta'ala ya azurta ta da miji da kuma 'ya'ya. Kuma ta ce yanzu shekara ta 51. Allah mai iko ne akan komai, baki makara ba, Allah yana tare da ke, kuma in ya ga dama da taimakonsa, kuma muna roƙonsa. Allah muna magiya gare ka, Allah wannan baiwa Allah ta karɓi musulunci a cikin 'yan uwanta wanda ba musulmai ba, wanda ta sha tsangwama, amma kuma gashi har ta kai shekara 51 ba miji. Ya Allah muna tawassuli da sunanka mafi girma da siffarka mafi ɗaukaka, kai mai iko ne da abin da ka ga dama, kana aikata abin da ka ga dama, al'amarinka idan ka ga dama za ka ce kun faya kun. Ya Allah ka kawo mata miji mutumin kirki wanda za su iya da rayuwarsu har zuwa ƙarshen rayuwarsu. Kuma kai mai iko ne akan komai, Allah ka ba ta haihuwa kuma in ta yi auren. Kai mai iko ne Allah, ba abin da ya rinjaye ka, ba abin da ya gagare ka. Na ga mata da 'yar shekara kusan 70 ta haihu, ba ta taɓa haihuwa ba, Allah kuma ya ba ta haihuwa a shekara 70. To kaga Allah mai iko ne akan komai, zai iya ba ta miji a wannan shekarun kuma ya ba ta haihuwa. Kuma Allah muna roƙonka da wannan, Allah ta'ala ka ba ta, Allah ta'ala kuma ka taimake ka karɓi rayuwarmu akan musulunci. Don haka babu gado tsakaninki da su. Wannan shine ƙarshen tambaya. Kamar da aka faɗa, insha Allah ta'ala gobe za a rufe tafsiri in Allah ta'ala ya yarda. Sannan kuma kada a manta da Lailatul Qadri yau, daren da za mu fuskanta ya daga cikin daren da ake sa ran samun Lailatul Qadri. Allah ta'ala muka yi roƙo ya datar da mu, Allah ta'ala ya samu dace. Sallu ala bi karim. اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم انا نسالك رضاك والجنه ونعوذ بك من سخطك والنار يا ارحم الراحمين ويا رب العالمين. اللهم انا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وسخطك. اللهم انا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وشماتة الاعداء وسوء القضاء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. نسألك الأمن والسلامة في بلادنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.